أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شغفتنا بأن جعلتنا خير أمة أخرجت للناس، وأرسلت إلينا خير رسول أرسلته للعالمين، وأنزلت عليه البينات والهدى تبيانا لكل شيء، كتاب فيه نورا وحياة. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يا musulmi, barkamu da safiyar Talata 25 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, 25 ga watan March meladiya 2025. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfinsa, abin da ya gagare mu Allah ka yi mana maganinsa. Idan ba manta ba, jiya mun kwana aya ta 58 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Isra. Sura take karanta da comparison tsakanin abubuwa masu falala guda biyu. Jiya mun ji zancen Allah ta'ala cewa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawm al-qiyamah, babu wata alƙarya face mu ne masu halaka ta idan ta saba manzannin da muka aiko musu gabanin tashin kiyama. Mu kawar da ita gaba a doron ƙasa baki ɗaya ya zama babu ta. Aw mu'adhibuha azaban shadida, ko kuma su azaba azaba mai tsanani. Wa kana dhalika fil kitabi mastura, kuma ne ya kasance rubutacce a cikin littafin Lauhul Mahfuz cewa duk mutanen da suka saba wa dokata to ɗayan biyu, ko dai a kawar da su a doron ƙasa ko kuma a azabtar da su azaban da za su koma wa Allah ɗin. Za mu tashi aya ta 59. Allah ta'ala ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Wa ma mana'ana, ba abin da ya hana mu. Dalilin saukar wannan aya kafin mu fassara ta, mushrikan Makka suka ce ya Muhammad, innaka tas'amu annahu kana qablaka anbiya'un, cewa kana riya ce an aiko wa annabawa kafin ka. Faminhum man sukhirat lahu rihu, cikin su akwai wanda aka hore mai iska kamar Annabi Sulaiman. Wa minhum man kana yuhyil mauta, a cikin wanda yake rayar da matattu kamar Annabi Isa. Sai suka ce to fa in sarraka an nu'mina bika wa nusaddiquka, in dai kana so mu yi imani da kai mu gaskata ka, fad'u rabbaka an yakuna lana, watan an yakuna lana safa zahaban, watan ka roƙa mana Ubangijinka ya mai da dutsen safa ɗin nan gaba ɗaya zama zinari. Ka ji ɓarayi, watan ko kwaci kuɗi kenan. Watan su in dai har suna yana so su yi imani da shi, to ya roƙi Allah a mai da dutsen safa ɗin nan girmansa duk ya kuma gold ne, ko kuma ya kawo wata aya wadda za a tsaga ƙasa, duwatsu a ragargaza su su samu su yi noma tun da ba sa noma, ko kuma ya kawo wata aya da za a dinga rayar da matattu da ita. Shine a cikin suratu ainihin Ar-Ra'd muka rubuta cewa walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu aw qutiat bihil mauta aw kullima bihil mauta, ko bal lillahi al-amru jami'a. Yace da a ce akwai wani abun karantawa suyirat bihil jibalu da ake tafiyar da duwatsu a narkar da su da wannan abun karantawar in an karanta shi, aw qutti'at bihil ardu, ko kuma a yanke ƙasa da wannan abun nan ayoyin, Aw kullima bihil mauta, ko ayi magana da matattu da waɗannan ayoyi na wannan alqur'anin, to ansar shine lakana hadha alqur'an, to da wannan alqur'anin ne. Domin Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytuhu khashi'an mutasaddian min khashyati llahi wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Da a ce mun saukar da wannan alqur'ani akan duwatsu, da kaga dutse din watan yana faffashewa, yana tsagewa saboda tsoron Allah. Amma mu zuciya ta bushe, ko an karanta thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashad qaswa. Zuciya ta bushe ba ta kuka. An karanta alqur'ani mutane ba sa kuka. Har Allah yana complain, afa min hadha alhadith ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun. Yanzu wannan labarin, wannan qur'anin shi kuke ainihin watan wasa da shi, kuna dariya ba kwa kuka? Da fa a ce duwatsu na saukan ma da shi, da kun ji abin da zai sami, za su tattarɗe su faffashe su zama disintegrated saboda tsoron Allah. To amma ko gashi qasat qulubukum, zuciya ta bushe. To shine a wannan ayar ya ce sun nemi a ce an kawo aya ko an mai da dutsen Safa ya zama dutse, ya zama gold, ko kuma a ce ga ayan da ake ragargaza zuwa duwatsu su zama ƙasa su yi noma, ko a tsaga ƙasa da shi, ko kuma a tayar da matattu da shi. To shi Allah sai ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam, ya Muhammad, in kana so zan saukar da abun da suka nema, amma idan ba sun yi imani zan halaka su. Don shine sunnata. Duk wanda ya nemi in kawo masa aya, a kawo masa dalili, aka kawo bai imani ba, to halaka shi nake yi. In kuma kana so mai masa jinkiri, ko Allah zai sa a samu masu imani, ya ce aya Ubangiji a masa jinkiri. In ba don haka ba da an mai da dutsen Safa ya zama gold, in suka ce sihiri ne sai a yi mai a ragargaza su, a halaka al'umma. Shine Allah ta'ala ce wa ma mana ana an nursila bil ayati, babu abun da ya hana mu aiko da ayoyin da suka nema din, illa an kazzaba bihal awwalun, face mutanen farko sun karyata da ayoyin, fa ahlakanahum, sai muka halaka su. To kuma in kuka yi haka za mu halaka ku. Saboda haka alkhairi ne gare ku kara kawo ayar, a lallaba dai haka a samu wanda nan gaba za su yi imani. Don in na kawo aya kamar yadda kuka nema kuka ki imani, to halaka ce a kanku, ƙara a muku jinkiri. Sai ce wa atayna thamudan naqata, mun baiwa ainihin samudawa watan raƙuma. Kadzabat Thamud bi dagawaha idhin ba'atha ashqaha fa qala lahum rasulullah naqatullahi naqatullahi wa suqiyaha, ko ba haka ya ce ba? To wannan raƙuma mun ba su mubsiratan, wadda gata suna gani fili da fili, amma fa zalamu biha, sai suka yi zalunci da ita, suka soke ta, fa kadzabuhu fa aqaruha. Me ya faru? Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Kai da jin fadamdama ko ba a gaya maka ba, kai ka san fassara fadamdama, ko ba a ce maka dai, ko ba ka jin larabci aka ce fadamdama, ka sa akwai aiki wajen. To da suka karya ta fadamdama alaihim, sai Ubangiji ya darkake su bi dhanbihim, saboda ainihin zunubinsa, fasawaha, kuma ya daidaita azabar da masu laifi da wanda ba su yi duk aka halaka su. Kuma wala ya khafu uqbaha, baya tsoron abin zai je ya tawo, baya tsoron protest, baya tsoron za ku zo ku ce kun yi, ba wanda yake tsoro game da wannan. Da haka shi yasa fa zalamu biha, suka yi zalunci da ita, fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Wa ma nursilu bil ayati, mu ba ma aiko da ayoyi inji Allah, illa tahwifa, face don tsoratar da mutane. Kun ci a baku din don ku tsorata ku yi imani. To in aka baku ba ku yi ba, to zai zama bala'i a kanku. Sai ya ce min
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Wa idh qulna laka, lokacin da muka ce maka inna rabbaka ahata bin nasi, cewa Ubangijinka ya kewaye mutane da iliminsa, ya san komai suke aikatawa dare da rana, yana sane, ba abun da za su ɓoye su aikata bai san da shi ba. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa ma ta'malu min amalin illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fi. Duk sanda kuke aikata aiki ku sani Allah yana nan, yana halarce, yana kallon ku. To shine ya ce ka san sanda magaya ma cewa Ubangijinka ya kewaye mutane da iliminsa, Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka, ba mu sanya waɗannan abubuwan da ka gano ba wanda muka nuna maka su. Aishe kenan lokacin Mi'raji da Isra. A lokacin tafiya Mi'raji ya wuce abubuwa da dama. Suratul Najm ta gaya muna laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ko ba haka ba? Ya ga ayoyin ubangijinsa. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum ma gawa, ko ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Yace thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adana fa auha ila abdihi ma auha. Aka mai wahayin abun da aka masa, ya ce ma kadhabal fuadu ma ra'a, zuciyar annabi ta karyata abun da ta gano ba. Afatumarunahu ala ma yara, yanzu kuna ja in ja da shi, kuna shakka abun da ya gano, ya zo ya gaya muku ya je sama. Domin bayan da ya dawo daga mi'raji, je kusan mun yanke maganar, da ya dawo daga mi'raji a wannan daren, daga shimfiɗarsa da ya bari ya je har aka je aka dawo, ya zo ya tarar da shimfiɗa har akwai sauran zafin da ya kwance a ciki. Kaga wannan in baka yi imani ba, in baka san waye Allah ba, sai ka ce kai wannan ƙarya ta yi yawa. To haka Abu Jahal da ya dawo, tunda an bashi sallah, ya ce Ummu Salama gashi an bani sallah, an ce in je in gaya wa mutane. Ya ce ta ce za ka iya gaya musu? Ya ce ƙware kuwa. To ya zan yi? Allah ya ce in gaya musu. Shi ni dai ina jin tsoron za su ƙaryata. Ya ce wa in kazzabuni, wa in yukazzabuni, ko sun ƙaryata sai na gaya musu. Shikenan sai ya fito. Da ya fito sai suka haɗu da wani. A'a Muhammad daga ina? Ya ce na je Baitul Maqdis. Ya ce kai Baitul Maqdis fa ka ce? Kai duk ƙarya da kake babu da kai wannan. Kafin ka ankara labari ya kai Abu Jahalin adaddul khasm, wanda ya fi kowa ƙiyayya da gaba da Annabi alaihi salatu wassalam bayan Abu Lahab. Abu Jahal ya ce kawo lalle yau kan duk ƙaryar da Muhammadu ke kawo muna, ya ce an mai wahayi, ya ce mala'ika ya zo wajensa, ya ce kaza, to amma wannan ƙaryar kam ta fi kowace ƙarya. Ya ce ya je Baitul Maqdis ya dawo a daren nan. Tafiya Baitul Maqdis tafiyan kwana nawa ne? Ana magana kusan tafiyan wata ɗaya fa. Wai a ce ya je ya dawo, mu da muke ta bai da raƙuma mai wata ɗaya, shi ya je ya dawo a cikin daren nan. Wannan ƙaryar ta kai ƙarya. Sai shi kenan bai garzaya ba ko ina sai wajen Abubakar Siddiq. Sai ce Abubakar ka zo mana mu je wajen abokinka, ya zo da wata ƙirƙirar ƙarya. Ya ce me ya ce? Ya ce ya ce ya je Baitul Maqdis ya dawo cikin dare. Ya ce to ko sama ta bakwai ya ce ya je, ni na yadda. Daga nan ne aka ba shi suna As-Siddiq, mai gaskatawa. As-Siddiq mai gaskatawa. Ya kuma cancanci wannan title. Ba wai ya ce ya je Baitul Maqdis ba, ya ce in ma sama ta bakwai ya ce ya je, na yadda ya je ɗin. Abu Jahal ya ji kunya, ya ce to mu je a jarraba shi, za mu gani ko ya je ko bai je ba. Ya zo yana ta dariya, yana ta dariya. Annabi dai yana kallonsa. Ya ce Muhammadu ka ce ka je Baitul Maqdis? Ya ce har sama ta bakwai. Ya ce ko lalle lalle wannan ƙarya taka sannu Zulƙarnaini ne mai zuƙata. Ya ce to daga kafanka ɗaya mu gani. Sai ya ɗaga. To daga ɗayan sai aje ce to yanzu kai ka ce ka je sama, yanzu ɗaya ma ka ɗaga ka kasa ɗago ɗayan ka tsaya haka kuma ka ce mana ka je sama. Ina fata an fahimta. Sai ya ƙaryata shi. Shine Allah ya ce afatumarunahu ala ma yara, yanzu kuna shakka, kuna masa ja'in ja, kuna jayayya, kuna musun cewa abin da ya gano. Wala qad ra'a min ayati rabbihil kubra, bayan ya ga ayoyin ubangijinsa manya-manya da aka nuna masa, ya ga sama ta farko, ya ga abin da ke cikin ta, ya ga sama ta biyu, ya ga ta uku, ya ga ta huɗu, ya ga ta biyar, ya ga ta bakwai, ya ga ainihin har wuta an nuna masa. A cikin hadisin Mi'raji shi ya ba mu labarin yadda mala'ikan mutuwa ke karɓar rai. Ya ce mala'ikan mutuwa a sama ta bakwai kan shi ya tokaro al'arshi, kujera kenan, kujera na nan, amma kan shi ya tokaro al'arshi, ƙafansa kuma ta tokaro ƙasa ta bakwai. Gashi zaune ba dariya ba murmushi, yana ƙarƙashin wata itaciya babba, ga kuma wani allo a gabansa. Da ya sallama sai an sa masa, Jibril ya ce, ya malakal maut, ala tujibu khairal wara sayyidul alamin sayyidul mursalin, ba za ka karɓa shugaban halittu ba? Sannan sai ce wa alaika salam ya rasulullah, ka yi haƙuri, ba a halicce da murmushi ko dariya ba. Sai ce masa, kaifa taqbidul arwah ya malakul maut, malakul maut ya kake karɓar rayuwa? Ya ce masa, ya rasulullah, ni ma ban san lokacin da rai za ta mutu ba sai Allah ya sanar da ni. Ni mai ministan mutuwa, amma ban san yaushe ne wane da wane zai mutu ba. Ya ce to ya za ka sani? Sai ya nuna masa allon nan. Ya ce kaga wannan allon, babu wata rai da ke rayuwa a bayan ƙasa face akwai sunanta a wajen, da nawa da naku duk suna can. Ya ce kuma kaga itacen nan, babu wata rayuwa da ke rayuwa a duniya face akwai ganye guda ɗaya, a leaf, ganye ɗaya da yake wakiltar mutum. Nawa na nan sakale, na kuma yana nan, da an kakkaɓo shi kenan mun tafi. Ya ce to idan Allah na son ya sanar da ni cewa lokacin mutuwar wane ya yi, sai ganyen da yake wakiltar sai ya faɗo ƙasa. Yana faɗowa zan duba kenan, an bani notice kenan. Sai ina duba sai in ga sunansa ya zama bold written, gashi ne ya fito. Ai computer ba ana bolding ba, a fito da rubutu ya fito sosai, sai sunansa ya fito. Ina kallonsa, idan wanda zai rashin lafiya sai zazzaɓi ya kama shi. Sunanka kawai mala'ikan mutuwa ya kalla ka fara rashin lafiya. Ya ce in kuma su da yawa ne, ganye da yawa za su faɗo. Ya ce ka in accident za a yi mutum 100 za su mutu, ganye 100 zai faɗo. Haka zan kalli sunayen duka sai a sa man sunayen a hannuna. Ya ce lokaci na yi kawai sai in murje su, yadda ka san kana murje kiyashi, kuma kun tafi kenan. Wannan accident da ake yi ba shi yake sanadiyar mutuwa ba. Ai kana ganin wai accident duk komai ya kakkare amma bai mutu ba. Amma mutuwan Allah ke sa sanadiyanta. An ba mala'ikan mutuwa ya ce sai ya sa tsakanin yatsunsu guda biyu, in 100 ne sai ya sa su kawai ya murje su. Yadda ka san a sa ma kiyashi biyar ka yi haka duk sun mutu ko, haka zai tara rayuka 100, 50,000 ya murje su kuma sun tafi. Haka ake a wajen yaƙi, haka ake wajen protest, haka ake in ana yaƙe-yaƙe, haka mala'ikan mutuwa yake. Ya ga mala'ikan wuta shine Malik, ya ce yana zaune a tsakiyar wuta, ana hura wuta, yana tsakiyarsa da kujerarsa, shine ministan wuta, yana tsakiya gashi yana ta ba da umarni ana hura wuta, ana azabtar da 'yan wuta. Ya ga Ridwan ministan aljanna, namu ministan kenan insha Allah rabbul alamin. Ya nuna masa aljanna, ya nuna masa ciki, ya ce kai da muka je muna zagayawa sai muka shiga wata gona jannatu adnin, sai muka shiga wata gona sai na ga apple sai ya bani sha'awa, in ji manzo Allah alaihi salam, yana cikin hadisin Imam Bukhari. Sai ya bani sha'awa, sai na je zan tsinko, sai Jibril ce a'a ya Rasulullah, ba yanzu ba, sai ka baro duniya, ba yanzu ba. Ya ce da na zo muku da ita da dukkan kunan kowa sai ya ci apple ɗin ya ƙoshi, kuma ta zama yadda take, kowa a ita ce har ƙarshen duniya ba ta ƙarewa, saboda apple ɗin aljanna ce. Ya ba mu labarin ya ga rijiya inda ake sa mazinata, ya ba mu labarin yadda ya ga ainihin inda ake sa masu cin riba, ya ba mu labari duka, ya ba mu labari. To shine Allah ta'ala ana yake cewa wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka, ba mu sanya waɗannan abubuwan da muka ka gano wanda muka nuna maka su ba illa fitnatan linnasi, face jarrabawa ga mutane, a gawa zai imana zai karyata. Shi yasa ce afatamaranu ala ma yara, wala qad ra'a min ayati rabbihil kubra, za ku ga wala qad ra'a nazlatan ukhra inda sidratul muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidratu ma yaghsha ma zagha al-basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. To za ku yi jayayya da shi, ce mun yi haka ne ya je ya gano ya ba ku labari, mu gani wa zai yadda wa zai bai yadda ba. Ni da ku ba mun yadda ba. Wanda bai yadda ba ya ƙaryata alƙur'ani kuma ya ƙaryata hadisan manzo Allah alaihi salatu. Tunda annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha, tunda ya ce ya gani dole ka yadda ya gani. Ah, to mutum banza ma ya zo ce ma yayi mafarki gashi ya shiga gida mai kyau, ya ci abinci, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma gashi baya gidan, kuma baka yadda ba. To sai annabin ne a ce ya gani ka ƙaryata.
Ko ba mu yarda da mafarki? Wani ma zai ce ma ya fada ruwa, ruwan ma ya batso, gashi ne ya jiƙa shi, to ina ruwan? Me yasa da ya fada bai jiƙa mu ba? Kuma ya gaya ma kuma kace ka yarda. Amma a ce annabi ya ce kai hadisin nan ya inganta kuwa? Amma da an ce ma VOA, BBC ta ce, Al Jazeera ta ce, CNN ta ce, yawwa ka ji ingantaccen hadisi. Musamman a wajen ɗan boko. Shi hadisinsa Buharinsa ingantacce shine kaga yana da Sahih Bukhari CNN, Sahih Muslim BBC, Al Jazeera su ne Sunan Nisa'i. Wajen ɗan boko ba shi ma da sittu sahahi, ingantattun hadisai, littattafan hadisai, hanyoyin hadisai guda shida. Ainihin ɗan boko yana da su, yana da CNN, yana da BBC, yana da Al Jazeera, yana da Sky News, yana da sauran. Amma in an ce hadisin manzo Allah sai tsaya na tambaba. Amma BBC da ta suka kana nan aka yi sau nawa suke faɗan magana kuma ƙarya ce. Da yake shi yasa Allah ce illa fitnatan linnas, face jarrabawa ga mutane mu gani wa zai imani wa zai bai imani ba. Sai ce wa shajaratal mal'unata fil qur'an. Sannan ba mu sanya ash-shajaratal mal'unata fil qur'an, wata itaciyar nan da aka tsinewa a cikin alqur'ani, ba mu sanya ta face fitina ga kafirai. Wace itaciya kenan? Zaqum ko? Yace inna shajarata zaqumi ta'amul athimi kalmuhu yaghli fil budun ka ghali hamim khudhuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim thumma subu fawqa ra'si min azabil hamim dhuq innaka antal azizul karim. Cikin suratul dukhan ya ce lalle itaciyar zaqum ta'amul athim, mummunan abinci ne, kalmuhul yaghli fil butun, ya kasan dalma ko kolta haka yake tafarfasa a cikin cikin mutane, cikin cikin wanda suka ci, ka ghalil hamim, irin tafarfasar ruwan zafi haka za su dinga ci. Fa innahum la'akiluna minha famali'una minha albutun, za su dinga cika cikan nan su da wannan itacen zaqum. Yasa ce inna shajarata zaqum. A cikin suratul Saffat ce azalika khairun nuzulan am shajaratu zaqum inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin, ho innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون وإن مرجعهم إلى الجحيم ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم إلى الجحيم إنهم ألفوا آبهم ضالين. Yace lalle shin wannan masauki da muka ba 'yan aljanna da liyafa da muka ambata a cikin suratul Safat, bai za allatatul lishabirin la fiha ghalun wa lahum anha yusafun, aka gama sai ce to shine mafi alkhairi ko kuma itacen zaƙum? Lalle mu mun sanya ta zama fitina, ta zama jarrabawa lil kafirin, ga wanda suke azzalumai, fitnatan lil zalimi. Sai ce innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim, ita itaciya ce da ke fita tsakiyar wutar jahim. Kun ga itaciyar ita kanta wuta ce, aka shuka a cikin wuta, ta sha wuta, ta yi girma da wuta, ta yi sayin wuta, ta yi stem na wuta, ta ba da 'ya'yan wuta. Ya kake tsammanin zafi? Shi yasa ce ɗal'uha ka annahu ru'usu shayatin. In kaga 'ya'yan itacen ta kai ka ce kawunan shaidannu ne. Saboda me? Saboda mu mun san cewa shaidannu duk sanda muka tashi musalta su muna matasa muni, ko ba haka ba? Sai ce to yadda kuke munana kawunan shaidannu, to itacen zaƙum 'ya'yanta kamar kawunan shaidannu suke. Ɗal'uha ka annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun thumma inna lahum 'alayha lashawban min hamim. Sannan bayan sun sha kuma a ba su abun sha na ruwan zafi tafasashe. To shine yake cewa washajaratul mal'unata fil qur'an, da kuma itace nan tsinanniya wadda aka tsinewa a cikin alqur'an. Sai ce wa nukhawwifuhum, muna ba da wannan misalai ne don mu tsorata su imani. Amma fa ma yaziduhum illa tughyanan kabira, wannan bai ƙara musu komai ba illa tughyanan, face tsallake iyaka ga girman kai, kabiran girman kai wanda ke babba. Sai ya ce mai
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا.
Wa idh qulna, kuma ka ambata, ay wadhkur, ka ambata, idh qulna lil mala'ikati, lokacin da muka ce wa mala'iku usjudu li adam. Wannan mun karanta a suratul baqara, mun karanta a cikin suratul al-a'raf, yanda aka halicci Annabi Adam. Mun karanta a cikin suratu ainihin Hijir, duk an kawo mana misalai na yanda aka halicci Annabi Adam da ƙasar da aka halicce shi mai kala daban-daban, da ruwan da aka kwaɓa ƙasar mai ɗanɗano daban-daban. Shi yasa ya ce inna sa'ayakum la shatta, ɗabi'unku da halayenku da kalar jikinku daban-daban ne, ko da kun tashi waje ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, wannan ya zama fari, wannan ya zama baƙi, wannan ya zama mai haƙuri, wannan mara haƙuri, wannan ya zama kasunan dai. Dalili me? Saboda ƙasar da aka ebo kowannen ku ta iya kasance daban-daban. Wasu kuma za ga cewa an ebo su daga ƙasa iri ɗaya sai su tashi identical twins, amma kuma sai a rashin sa'a ruwan da aka kwaɓa ƙasan kuma daban-daban, sai wannan ya fi wannan haƙuri. Ba a samu? Waɗansu kuma sai ga cewa ƙasan ma daban-daban ce, sai kalar ta bambanta, siffar su ma ta bambanta. Akwai non-identical twins, in ka gansu ba za ka ce tagwaye ba ne, amma akwai waɗansu da kansu an tsaga kara, in dai ba an gaya maka ba. Yanzu haka akwai Mani Pharmacy a nan Wuye, wallahi har na kasa gane waye Hassan waye Husaini, sai dai in ce Hassan Husaini, gobe Hassan, wancan Husaini, kuma kowa ya karɓa mana. Amma wallahi na kasa, har gobe na kasa gane waye Husaini. Har lambar ya bani ya ce sunansa Husaini, amma in na je sai ce shine, saboda identity ya yi yawa, kamar da kasa an tsaga kara. Zan da yi ƙoƙarin ce ɗayansu ya bani alama da zan gane shi, amma wallahi don na je ba na gane su saboda tsananin yadda suka yi kama da juna. Wanda suke waye sun sani ai, ban san su ko suna bambance ba, amma ni na kasa bambance su. To za ga cewa irin su sun fito daga the same ƙasa ne, kuma za ka isko maganar su ma iri ɗaya ne fa, yadda suke magana da sautin maganar da komai nasu da ka sani, da tafiya da komai da ka sani, su suka san junansu kawai. Amma mu wallahi Allahu ala wa ala. Allah ta'ala ya shirya da mu. To an ba mu labarin aka halicci Annabi Adam da ƙasa daban-daban. Bayan an halicce shi aka kwaba, da aka kwaba aka bari sai da ta yi wari, tana wari da kasan kwaɓaɓɓiyar ƙasa a ƙauye da ake sama rauni, ake sa mata kashin abin nan shanu. Bayan ta yi wari aka bari ta bushe, sai Allah ya suranta shi. Gashi ya zama kas watan kalfakhar, kai ka ce tukunya an bubbuga yana kon kon kon, amma ba rai a jiki. Shaiɗan ya dinga shiga yana fita, ya shiga ya fita, ya shiga hanci, ya shiga baki, ya shiga ko ina, yana ta mamaki saboda girman Adam haka zira'i abin nan 30 tsawonsa, ga faɗi ga tsawo. To kaga shaiɗan zai iya shiga. To bayan an ɗau lokaci, tun da ma Allah ya gaya musu cewa zai halitta, suka yi ja'in ja, suka ce suka fi cancanta. Shikenan ya sake a reassembling nasu, ya ce masu kun ce na ce zan halicce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ko na ce zan sanya khalifa a bayan ƙasa, kuka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Yanzu aka sa wani a cikin bayan ƙasa wanda zai yi ɓanna ya zubar da jini kamar yadda aljannu suka yi, bayan gamu mu ba ma saba maka, muna tasbih da godiya gare ka, ai mu muka fi cancanta tunda mu ba ma saba maka. Kala inni alamu ma la ta'lamu, ya ce na san abin da baku sani ba. To shine da ya gama halittar a gaban su akai, sannan aka sake reassembling nasu, sai Allah ya ce to yanzu in dai kun cancanci zama wannan ƙasa, ga abubuwan da za a yi amfani da su, materials da ake so a yi amfani da su a bayan ƙasa, ku gaya ma sunayensu. An bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin, ku gaya ma sunayen abubuwan in kun kasance masu gaskiya. To za ka zo duniya ka ce kana so ka tuka mota, baka san ina siyari ba, baka san ina burki yake, baka san ina totur yake, baka san ina da Allah ya kacance tuka mota, baka san ina magiya take ba, baka san ina ake sa makulli ba, ka cancanci ka tuka mota? To tunda kun ce ko ka cancanta ku zauna a duniya, to ga abubuwan da za a amfani, ku gaya man sunansu. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Suka ce tsarki ya tabbata gare ka, ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu, kai hakika kai ne masani ko mai hikima. To sai Allah ya ce wa allama al-adama al-asma'a kullaha.
Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Adam ga ya musu labari, sai ce wannan kaza ne amfaninsa kaza ne, wannan kaza amfaninsa kaza, wannan kaza amfaninsa kaza. Yanzu ya zama malamin su, sai aka ce su masa sujuda. To shine aka yanke labarin a nan, sai aka mana bakin inda sujuda ta fara. Yace wa idh qulna lil mala'ikati, ka ambata lokacin da muka ce wa mala'iku a sama, usjudu li adama, ku yi sujuda ga Adam, ku yi sujuda ga Adam. Fasajadu, duk suka faɗi suka yi sujuda. Kaga can an ce ajma'una, dukkan su ba wanda ya yi misin bai yi sujudan nan ba. An gane? Fa shine fasajal mala'ikatu kulluhum ajma'un illa iblisa, sai fa iblis. Shi da sunansa Azazilu according to Isra'iliyat. Sanda yake zama yana shugabanta, yana malami a cikin aljanna, sunansa Azazilu. Azazilu. To lokacin da aka aiko mala'iku suka kore su daga wannan ƙasa, aka sa mala'iku suka zauna. To tunda shi malami ne kuma ya yi ta masu nasiha, ya yi ta yi ƙoƙari, ba su yi ba, sai aka ce to shi ban da shi, yanzu ya ci gaba da karantar da mala'iku. Kaga wannan matsayi ne, kai ba mala'ika ba a ce ka karantar da mala'iku. Kamar yanzu ne a ce ɗan baƙar fata ya je Turai yana karantar da turanci, kaga abin mamaki ne. Ko kuma a ce an ɗauki ana karantar da larabawa larabcinsu, kaga abin mamaki ne. To sai aka ce shi ainihin watan Azazilu ya shiga cikin mala'iku ya ci gaba da ibada da karantar da mala'iku. To wannan canjin shekar da ya yi daga sheka ta ainihin political party na aljanu ko zuwa na mala'iku, shi ake cewa talbis, canjin sheka, decamping kenan ko? To ashe kaga decamping din na aiki iblis ne. He decamped daga fatin aljannu zuwa fatin wa? Mala'iku. Shi yasa ake ce masa iblisu, ai alladhi talabbasa min jinsi ila jinsin, wanda ya decamping daga jinsi zuwa jinsi. To shi yasa aka bashi wannan suna na iblis. To bayan da kuma ya ƙi yin sujuda, sai ya koma sunansa shaiɗan. Ya ce shaitan ana nufin mai girman kai, shine shaiɗan. Amma ma'anar da ake bayarwa mafi dacewa shine tsinanne. An gane ai. Yanzu suna yi nawa ya samu? Uku ko? Ga na farko Azazilu, ga na biyu Iblisu da ya canjin sheka, sannan kuma da ya zo ya saba ya ƙi sujuda sai ya zama shaiɗan. Ina fata an fahimta. To shine yake cewa illa iblis, sai fa iblis qala, sai ya ce a asjudu liman khalaqata tina, yanzu kana so ne in yi sujuda ga wanda ka halicce shi da laka? Shine wancan a cikin sura ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ni ka halicce ni da wuta, shi kuma ka halicce shi da me? Da laka. Shi a wajen iblis saboda girman ka ya kama shi, yana jiji da kai, sai yake ganin ai ba a kwatanta wuta da ƙasa, ai wuta is stronger than clay, ko ba haka ba? Kuma gaskiya ne. To amma in aka ɗauka that's abin nan external part of it, amma da za a ɗauki amfani fa da wuta da ƙasa, wanne ya fi amfani? Wanne ya fi amfani? Da ƙasa ta fi amfani, da ita ake shuka mu samu abinci. Kana iya rayuwa ko ba wuta, ba wutan ku wannan ta lantarki ba, wuta ma wannan ta dafa abinci. Za ka iya rayuwa babu ta. Kana iya cin 'ya'yan itace, kana iya cin wasu abubuwa. Akwai abubuwan da kana iya ma sarrafa su ka ci ba tare da wuta ba, ko ba haka ba? In kuma kana son ka gane bambanci wajen amfani, samu ƙasa a nan, ka samu wuta a nan, sai ka cusa hannunka a cikin ƙasa, nan ma ka cusa hannunka a cikin wuta, ka ba da minti 5 ka gani wanne ya fi amfani. Kaga wannan agent of destruction, wannan agent of production. Dan Allah yanzu wannan ya kamata wannan girman kai? Wanne ya fi amfani, production ko destruction? Production. Da wanda ya gina ma gida da wanda ya rusa ma gida, wanne ya fi? To amma saboda ɗai shi iblis girman ka ya kawo, sai yake ganin wai shi ɗin ya fi alkhairi. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Nan kuma shine suke cewa a asjudu liman khalaqta tina, yanzu kana so ni in tsaya in sujuda ga wanda ka halicce shi da laka? Qala ara'aytaka.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
To yanzu wannan rashin kunya ta Iblis ta wuce wuri fa. Kala sai ce ara'aitaka, ka ganka? Wata yana magana da Allah kenan. Akwai ladabi? Babu. Ka ganka? Hadha alladhi karramta alayya, wannan ɗin nan da ka fifita shi a kaina, wai in mai sujuda dan ya fi ni matsayi. To ni ko na rantse da zatinka, la in akhartani, in dai har kai man jinkiri, in ka man jinkiri. Me yasa ya kawo maganar? Saboda ai shi yana da ilimi, ya sha zuwa Lahul Mahfuz, yana da labarin za a yi tashin kiyama, yana labarin za a yi halittu, amma bai san Adam ba ne, amma ya san duniya za ta rayu ta ƙare. Da tun da yana da wannan labarin sai yake cewa in har an mai jinkiri zuwa ran da za a yi tashin kiyama, to shi kuma ga abin da zai yi. Shine ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm alqiyama, in dai har zaka ji man jinkiri har zuwa tashin kiyama. Shine ce la ahtina kanna dhurriyatahu, ni kuma zan tumbuke zuriyarsa, in tumbuke zuriyarsa gaba ɗaya fa. Ihtikar shine yanzu jiya na baku misali, idan kana da itace in ka sare samansa zai taho ko ba zai taho ba? Amma in kana son ka cire shi permanently sai an cire har da roots in da sayunsa da ke ƙasa da jijiyoyi, ko ba haka ba? To shi yanzu Iblis ya shi ba sarewa zai ba, jijiyoyin zai cire ke gaba ɗaya na 'ya'yan Adam, ya ɗauki itacen gaba ɗaya jefa wuta. Shine ma'anar la'ahatina kanna zurriyatahu, zan tumɓuke zuriyarsa gaba ɗaya in faɗa da su wuta illa qalilan, sai 'yan kaɗan. Sai ya ce mai
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Qala dhahab, sai Allah ya ce to tafi, na yadda an baka. Idhab granted. A cikin surorin kuma ya ce rabbi akhirni ila yawmi yub'athun, kaman jinkiri, inzurni ila yawmi yub'athun, kaman jinkiri zuwa ran da a tayar da su ne kiyama. Qala innaka minal munzirin, ya ce kana cikin wanda aka ma jinkiri. To yanzu ba ya samu garanti ba. Allah ya ce idhab, ta fito, na yadda zan rayar da kai har zuwa ƙarshen duniya. Kuma amma alƙawarin da zan yi shine faman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikinsu, suwa kenan? ‘Ya'yan Adam, zuriyar Adam ɗin da kai magana, duk wanda ya bi ka daga cikinsu, to ni kuma na yi alƙawari fa inna jahannama jaza'ukum, jahannama ce za a zama sakamakonku. Dawa dawa da Iblis da zuriyan Adam da suka bi Iblis kenan, da shi Adam da zuriyan Adam da suka bi Iblis ɗin, da shi Iblis ɗin, ai su Allah yake magana sai fa inna jahannama jaza'ukum, jahannama za zama sakamakon ku jaza'an, watan sakamako mawfuran cikakke wanda ya dace da ku, ai muwaffar, watan wanda aka cika shi. Sai ya ce mai
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك
Eh na'am.
وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ga ma dama zan baka, in ji Allah. Ba kana son ka batar da su ba, bayina ba ka iya da su, amma ga ma wani abu zan taimaka maka da shi. Ya ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, ka rikita, ka gigita, ka ja hankalin duk wanda ka samu dama da a kansa bi sautika, da sautinka. Sautin shaidan na daɗi ko bai da daɗi? Ba karatu muke ba? Wallahi da za a sa wani kiɗa a waje ana karatun sai kin ji wani ha, sautin shaidan ya fi kowane sauti daɗi, ya fi kowane sauti daɗi. Cikin alkawarin da Allah ya bashi, ya bashi dama ya zo ya rikita mu, ya firgita mu, ya ja hankalinmu, ya susuta mu da sautinsa. Shi yasa sautin shaidan ya fi kowane sauti daɗi. Ko liman sai dai ce ma kiɗa haramun, amma bai ce ma ba daɗi. Don wani kiɗan da ake saka a ringington, wallahi in liman bai da ƙarfin imani sai ya ɗan tattaka. Ka ji kiɗa ya kaure a cikin masallaci, To ba ku ganin su ƴan uwan namu ma da kiɗan ake karatun Qur'ani? Inna a atina kalkawtara kalkawtara kalkawtara. Eh, su kuma ga su ga masu bandiri su ma a masallaci, ba haka ake ba? Ba haka ake ba? Wani ɗaure aure muka je, aka zo aka buga ganga, kowa ya fito yana rawa, da amarya fa da ango da abokan ango. Kuma mutumin deputy imam ne, deputy imam, amma ga amaryarsa ana rawa, ana cashewa, ana kaɗawa, liman ya ƙi fitowa. Kawai sai wani can ya ce ya san taken gidan su liman. Da ya zo ce idza jaa nasrullahi wal fatihu wal fatihu wal fatihu. Amma sai galiba ya fara kafin kakar sai galiba tsaki bi. Wata gidan wal fatihu shi da take gidan su liman. Sautin shaɗan akwai daɗi wallahi, akwai daɗi. Ko kun san akwai waƙoƙin da har gobe har jibi in aka sa su ina jin daɗinsu? Gaskiya ne ai, gaskiya ne. Dukkan kuna akwai waƙa da in aka saka sai ka ji wani ɗan daɗi daɗi, musamman ma a ciki ake wa kirari. Ana maki kirari a ciki. Wata ma waƙa ba take bace, amma sunanki kawai ake ambata, amma kin sakale ke ce take ce. Ba haka ake yi ba? Sautin shaiɗan akwai daɗi. Abinda kawai ke hana mu bin sa sanin cewa haramun ne shi zai saka. Don an ce an ba shi dama ya ja hankalinmu, ya shushuta mu, ya ɗauki hankalinmu, ya yi distracting namu da sautinsa. To kuma ba yadda za a yi sautin mutum, watan sautin shaiɗan ya zo bai samu jama'a ba. Ku kalli da aka kai ga renin wayo yanzu. Hatta 'yan Hausa fim, idan za a yi waƙa sai a je a sa a piano, sai ya gyara sautin. Kaga mutum baƙi ƙirin da shi, ‘yan baƙa ƙirin da ita, amma murya Indiya. Kowa ya bata murya Indiya? Sautin shaiɗan kenan. To sautin shaiɗan yana daga cikin abin da aka ce ya yi amfani da shi wajen jan hankalinmu. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika. Sannan abu na biyu ce wa ajlib alaihim bi khailika, ka kai musu hari da dawakinka. Ashe shaiɗan yana dawaki. An tambayi Iblis, wai cikin dawakinka wanne ya fi sharri? Ya ce mace. Ya ce mace. Sannan me? Ba sai na gaya muku ba. Dalailul khairat, dollars, naira. Ba wa'azi muka yi ba? A zuba da kuɗi tsakiyar na ka gani. Da za a zuba da kuɗi a ce ga suna a zo akwai ayi ba, wa zai saurare ni? Saboda kayan shaiɗan ne. Ina ya ayyuhan nasu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Jiya ɗin nan nace muku in za a je trailer ta cike da kuɗi a ce ta haramce, dan Allah mutane kar ku ta haramce, haramce. Wani zai ce haram ina take? To kayan shaiɗan ne. Yana cikin dawakin shaiɗan da yake kai mutane hari, ko dai mace ko kuɗi. Waɗannan abubuwa duk wanda aka jarraba da su da wahala ya tsira, sai tsarin Allah. A jarrabe ka da mace ko a jarrabe ka da kuɗi ko a jarrabe ka da duka. Na farko dai in ka samu kuɗin, mata ba sai ka kira, za su zo da kansu, ko ba haka ba? Za su zo da kansu komi muninka. In ka ce ni makan ce ai masu idon ma me suka fi ga ɗan kyakkyawa da kai haka, saboda akwai idon, akwai dalailul khairat. In kuma kana neman mata su soka, sai ka nemi mai kuɗi. To ashe kaga dawaki ne guda biyu da shi ɗaya yake sukuwa da su. Wanda yake son mace ya nemi kuɗi. In ka ji tana wallahi to wallahi gashi nan, wallahi ba kuɗi ne. In ka ji ana kana da muni, wallahi baka da kuɗi ne. In ka ji an ce mummuna ne, wallahi baka da kuɗi. Nemi kuɗi kawai ka yi kyau. Sanda muke yara akwai wata yariya Sai ta duba madubi ta ce, "Baba, baba, ba ni da kyau." Ya ce, "Kyau kika yi, bari kuɗi su taho." In dai kana da kuɗi to za ka yi kyau. Yaro da gari abokin tafiyar manya. Su waɗannan su ne manya-manyan dawakin shaiɗan. Wa ajlib alaihim bi khailik. Kuma sai aka waye gari ba wanda baya son su. Ko akwai wanda baya son kuɗi? Akwai wanda baya son mata? Annabi da kansa ya ce daga cikin abin da aka sa mai so a cikin abubuwan duniyan mu menene? Turare da mata. Tashe kaga son mata sunna ne, amma ka bi hanyar sunna kuma wajen neman su, ko ba haka ba? Wai ka ce kai Ustaz ne ba ruwanka da ƙarya ne. Wallahi ko ƙarya yake yi ko waye. In dai ka ce kai ba ruwan, to in ma dai baka da lafiya kwata-kwata ko kuma baka balaga ba, kana yaro. Amma dai in an kai wannan matsayin dole sai kaga abun da kake kai, ko baka da lafiya sai kaga abun da ya burke a jikin mace. Dole ne, ƙa'ida ce Allah ya kawo su don su zama ado a gare mu. Ba ka ganin Adam ya rasa kwanciyar hankali sai da aka halicci Hawwa'u don ta bashi natsuwa? Ai ɗan Adam in ba mace gwangwani ne, ba hankali. Malaman tarbiyya suka ce duk wanda bai yi aure ba mahaukacin mahaukaci ne. Ku bari sai ya yi aure sannan ya samu kamalar hankali, don bai san yadda ake zaman duniya ba. Sai an haɗa shi da wannan kurar, in an rataya mai kura a wuya sai a ɗaura aure. Yawwa, yanzu kaga ya nemo kura nama, ya nemo mata ruwa, ya nemo mata, yanzu zai san ya ake rayuwa. An ɗaura ma aure da baƙar leda, shikenan ka iya ɗaukar responsibility. To yanzu kan ka zan mai haƙuri, ka zan mutum. Amma ka ji mutum yana ta ɓaɓatu, yana ta ɓaɓatu, macen me waye kai dai Allah ya baka ta gari, wallahi ya baka tsinanniya, za ka ganta epirit, amma in ta ce zauna to hajiya. Baka ganin sojojin nan? Wallahi ni ban ma ga wanda mata suka rera irin sojoji ba, na rantse muku da musamman officers. Zai zo fa ana monsa monsa monsa, amma da ya koma gida sai ya zama kamar jariri. A ka'idan soja in amma promotion tana gaban, ba haka suka ce ba? In kana captain tana lieutenant colonel. Ran da aka ɗaura master ɗin lieutenant colonel to ta koma colonel. Ran da ka zama colonel ta zama brigadier general. Ran da ka zama brigadier general ta zama me? Ta zama major general. Ran da ka hau major general ta zama lieutenant general. Ran da ka zama lieutenant general ta zama general. Ran da ka zama general ta zama field marshal. Kullum tana gabanka. Haka ake. Shi yasa in an je ba su mukamin ma za a ɗora da mata ake zuwa. Ita za ta ɗora ɗaya, oga ya ɗora ɗaya. Saboda ita ma officer ce gabanka. Yadda wancan yake superior, ita ma superior ce. Da haka two superiors ga wanda za ka koma da shi gida, wanda ko za ka bashi a mata manya, iyayenmu manya, sannunku. Allah ya muku albarka. Allah kuma ya yafe muku rikici da kuke tafa samu a ciki. Duk wanda ga hankalinsa kwance to gida ne a hankali kwance. Wallahi tafsirin nan bai yiwuwa in gida ba kiliya yake ba, na gaya muku Allah. In ka ga liman ya zo yana a Daidaita Sahu da Allah, to wallahi gida bai gyaru ba. Haushin kowa yake ji. Sai ka ji yana wal asr innal insana illal ladina amanu wa amilus salihati, sai ya ce falahum ajrun ghairu mamnun, ya fada wa tini. Da haka ku ne natsuwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan lish litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa da su. Da haka dole rayuwa ba ta daɗi sai da ku mata iyayenmu, sai da ku. In kun yi yawa gida ma ya gyaru. Bai gyaru ba? In ba ku in kun yawa gida ya gyaru. Sai yanzu kun ji dai manyan-manyan dawakin shaɗan da yake kai hari, kuɗi da me da mata. Kuma kun yadda ko? 100% kun yadda? Mu ci gaba? To shi kenan. Wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlik, sai ce wa sharikum fil amwali wal aulad. Kuma ka yi tarayya da su wajen cusa musu tsananin son 'ya'ya da dukiya. 'Ya'ya da dukiya, 'ya'ya na kaza, Wane ya gama makaranta, wane yana university, wane minista ne. Har alfahari ake yi a ce ai ɗansa kaza, ɗansa kaza yana wuri kaza, ɗaya yana NNPC, ɗaya na wannan abun alfahari ne. Shi yasa na sun ni'imomi da Allah tabaraka wa ta'ala yake wa mutane alfahari da su, cewa shi yake bayarwa. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha. Ashe ya nuna mata watan dukiya da 'ya'ya abun alfahari ne. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Yace dukiya da 'ya'ya su ne ado na rayuwar duniya. Duk dukiyarka in baka da ɗa sai ranka ya dinka ɓaci. Kullum cikin bincike kake, a je waccan asibiti, a je waccan asibiti, a ce wancan malami, a ce addu'a, don ɗaya ka samu mai ɗa. Sannan an tunkuɗo ma 'ya'yan ba dukiya, shi ma wani kes ɗin ne, ko ba haka ba? Ashe kaga shedan yana cikin tarayya da mu wajen cusa muna alfahari da 'ya'ya da dukiya. Shi yasa yake cewa wa alamu annamal hayatud dunya lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Ni na nuna cewa na fi ka 'ya'ya, na fi ka yawan 'ya'ya, na fi ka yawan dukiya. Ina fata an fahimta. To shine wa sharikum fil amwali wal aulad wa idhum. Sannan ka dinga masu alƙawari, ka dinga sa masu gorace gorace. Bai sa mana gorace gorace ba? Ka ga mutum shekara 80 amma yana kafa foundation da ƙarafa da duwatsu, wai kuma foundation a shekara 80. In ban da guri me ya kawo wannan? In ban da guri me ya kawo wannan? Ka shekara 80 ka ina kafa foundation? Magabata a Madina a zamanin sahabbai da tabi'ai, duk wanda ya shekara 40 ya daina gina gida. Da ka shekara 40 no more foundation. Kamar yanzu ka suna a Najeriya, in ka taɓa wannan estate a ce ta wane ce, eh? Da wani estate gidaje 700 da wani abu a ciki na mutumin da ya shekara fiye da 50. In ban da guri mai kawo wannan? To shedan ne yake cusa ma, tara wannan, ebo wannan, kamfato wannan, kwato wancan, ebo wancan ma ba naka bai, tarawa kanka. Duk kana ta tarawa, kana ta tarawa. Wallahi shedan ne ka tara abun da ba za ka amfani da shi ba. To ka shekara 80, Allah na tuba, menene jin daɗin duniya da rage maka? Don abubuwan jin daɗi guda biyar ne, haka malamai suka ce, guda biyar ne. Na farko, ka ci abin mai kyau, ɗaya kenan ko? Na biyu, ka sa tufafi mai kyau. Na uku, ka shiga gida mai kyau. Na huɗu, ka sai abun hawa mai kyau, ko ba haka ba? Na biyar, ka samu yarinya dalleliya, tantaleliya, ga ta nan dai mai kyau. Guda biyar kenan ko? To in ka tsufa, tsufan ya kai, abincin dai bai da daɗi, wani ma an hana ka cinsa. An ce banda nama, banda kaza, banda kitse, banda suga, banda wani, duk abun daɗi an ce karkace. Sai ka ji ana nemo zogale. Wai zogale, wai likitoci ba su ce wai zogale ya fi nama, ko a gidan ubawa zogale. Kai dai ka ce lalura kawai, amma zogale ka ina zai fi nama saboda Allah? A ina zogale zai fi nama? To ku ta cin zogale muku babu naman na mana, amma lalura ta sa an ce ka ci zogale, ko ba haka ba? Ɗaya kenan. Sannan in an zo wajen tufafi, in ka tsufa rigan ma ta ma nauyi, a ce ga mai aska 10 za ka yi ɗaukanta? Haka iyawa. Sai kana neman laita laita ka saka, kaga an fakin ɗinka gefe a nan. Sannan a zo a kan gidan shi kansa, duk gidan da ka gina ɗin nan yan sai ma faɗi. Ko ka san akwai da mutumin yana cikin gida, a cikin sashen gidan sai wata 3 bai je ba, ko ta 5 ma bai je wajen ba, ballantana ma a sama. Shi yasa nake ba ku shawara, wallahi wallahi wannan ginin da ake na zamani mai hawa biyun nan, wai tares, kuma rashin dabara, wai sai a yi ɗakin mai gida a can ƙarshe. In ba rashin dabara me zai haka? Mutum na tsufa kamar ɗaki a can sama? Wallahi ku fara tattalin gidan ɗakunan ku a ƙasa, don lokaci zai zo wallahi ba za ku iya hawa ba. Ina gaya muku gaskiya, wallahi ba za ku iya hawa ba.
Wani ya ce ya je gidan wani abokinsa, yana da penthouse da ya yi shi aka ƙawata shi da swimming pool da komai. Ranar da ya je sai ya same shi a falo. Ya ce mu je penthouse. Ce wallahi shi yanzu wata ya kai 6 bai je penthouse ba. Wata 6. So swimming pool ɗin ma duk ya. To yanzu kuma a ce wannan sata kuɗi ka yi shi, ina amfaninsa? Ka gaya man. Ya kamata mu fara yau kan ƙiyamul layl. Wa idhum da shaidan da Allah ya ce ka sa su gorace gorace ne yake saka mu fa. Ya sa ka cikin gurin abin da ba zai amfane ka ba. Ka gina gida, wai kuma don rashin dabara irin ta bature, wai sai a ce a'a, wai nan ƙasa house girl ko mates ba suke da boys quarter ƙasa ba, tsakiya yara, mai gida da uwar gida ƙarshe. To mai gida ya tsufa kuma bai iya takawa. Kuna gani abun tausayi, wani lokaci in iyaye suka kawo mana ziyara, hawan sai ya gagara. Dole aje su ɗakin mate, ita ma ta zama mate. Da tun farko kun yi ɗakin wajen ba sai ku girmama ta ba. Amma sai ka ji ana to kuku mama ta zo tunda ba ta iya hawa sama za ta dinga kwana da ke. To mama tunda ba ki iya hawa sama ya za mu yi? Ashe kaga guri ne shedan ya saka maka, wai kai ka yi gida ka yi shi can sama kowa ya gani kana haba. To tun yanzu ina gaya maka magabata, idan ka shigar 40 ba ka kafa foundation, ka daina, sai dai foundation na lahira shi suke yi. Ku je Madina, in ka je masallacin Madina, kila ban sani ba ko akwai a cikin mata, amma mu a wajen maza akwai wanda suke da permanent seat, kullum kafet ɗinsu na wajen. Zai zo in yi sallar asuba ba ya fita sai rana ta fito ya sallar duha. Ba a azhar sai ka gan shi a wajen nan. In kuma ya zo ya zauna a kowane na realizing, in ya zo ya zauna da azhar, wallahi har bayan isha yana wajen nan yana karatun Qur'ani. To kaji investment, tunda ya ga ya riga ya tsufa. A san da kai naka yana cana lissafin dala ina za ta fito, ya duba stock yaya shares sun faɗi ko sai ya samu hawan jini ma. Da an ce shares kurr sai ka ji hawan jini ya kama shi. Nan da suka ji an ce wai mutum wai ya fashe kamar wata balan-balan, bam, yake nan wai ya tafi, zuciya ta buga, sai ka ce balan-balan. Ka kwantar da ranka inuwa, arzikin da Allah ya rubuta naka ne, wallahi ya zama naka ne. Ma asabaka lam yakun liyukhtaka wa ma akhtaka lam yakun liyusibaka. Wannan muna karanta amma mun kasa a dabbaka tauhidin, ba mu ba, ba malaman mu ba. Kowa dai ya tara da ya tara da ya tara da ya tara da. Yanzu ko kun san akwai mutum da baku labari, an zo gidansa aka tarar da motoci guda uku Mercedes Benz Shagari style, tun lokacin Shagari, sababbi cikin leda, bai taɓa amfani da su ba, suna ajiye, tayoyin duk sun lalace, rim ɗin ya sauka a ƙasa. Da Allah yanzu ne mai amfani ba da gorce gorce mai amfani tun da ba sai ya sayar ba, ko ya ba mai hawa ya hau mana, in ba ku ci muna ci, ka a hau maka mana ka samu lada. Amma ya aje saboda gorace gorace kuma bai hau ba. Yanzu ka jera motoci 12 don naka ne, yaushe ka gama hawansu? Kuma wata motar ta shigo kuma sai ka so shi ɗaya ce ga fa new model 2025 fa, 2025 ta shigo. Ko kun san saboda turawa sun raina mu, sau biyu ake fito da mota a shekara, sau biyu, model ɗin ma sau biyu ake yi. Kuma an ce akwai mutane a Najeriya ba wani model da za a yi sai an turo masa shi. Su ƙa'ida ne, duk sanda aka fitar da model, wannan ya yi rijista da Mercedes, wannan ya yi da Toyota, wannan ya yi da Honda, in aka yi ne model kawai a yi shipping a kawo masa, zai tura kuɗi. Ko ina zai kai model ɗin? Kuma wani ma a wulce ake tura shi, amma wai da model. To wa za ka modalawa? Yaushe za ka modala motan? So shine gorace-gorace da aka ce wa aid home, ka sa musu gorace-goracen da baya karewa. Sai Allah ya ce to ku bari in gaya maku, wa ma ya'idumu shaytanu illa gurura. Shaytan baya musu alƙawarin komai face rudi kawai, ruɗa ka yake yi. Yana nufi akwai sauran lokaci, akwai yaranta, akwai wane ne.
Sai a buɗe baki a ce har yanzu yaro kake, har yanzu akwai kai a jikinka, kana ji kai yaro ne? Ka haura 40 kan kuma me ka ce ma yaro? Eh? An ce baka tsufa sai kai ta dariya. Kuma kana jin tsufa a jikinka, kuma an ce baka tsufa kana dariya. Wace baka tsufa? Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khair afala yaqilun. Duk wanda muka rayar da shi sai mun kayar da halittarsa. To amma sai shi ɗaya sa ma gurace gurace, kana tsufa kana ƙara son duniya, kana tsufa kana ƙara son duniya, kana tsufa kana ƙara son duniya, kana kusanta kabari kana ƙara jajibowa. Amma in ba haka ba, mutanen Madina suna ƙin kafa foundation in sun kai shekara 40. To amma mu yanzu ɗan shekara 80, wai yanzu wani kirari ake wai life begins at 80. Kowace life ɗin? Wai an wuce ma 40 ɗin, yanzu begins at 80. Wani na ga an yi birthday ɗin shi wai sai ake wai life begins at 80. At 80 dai? 80 nan dai da na sani mai 8 da 0? Kai, ko dai kun manta ne? Ku ce dai at 8. Amma 80 dai da na sani, ai wannan yaudara ma ake maka. Kuma kaga zo wajen bas fa turo shi fa aka yi fa, wai kuma life begins at 80. Allah ka shirya da mu. Wa ma idumu shaytanu illa gurura, sai ce mai inna ibadi
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Allah ya sa mu a ciki. Sai dai Allah ya ce saurara shaiɗan, duk wannan abin da na baka dama ka yi, to ina son gaya maka inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Bayina kam baka da hujja a kansu, baka iya samun dama a kansu. Ba mace za ka kawo ba, ba kuɗi za ka kawo ba, duk komai za ka kawo ba za ka ci nasara ba. Ba ya gwada da Yusuf ba, ya ci nasara? Bai ci nasara ba, bai ci nasara ba. Har yanzu akwai mutanen kirkir shan baya ci nasara a kansu. Yanzu ko kwanakin baya ai kun ga wanda shaidan bai iya cin nasara a kansa ba akan kuɗi. A ce kana ɗan keke na pep ka tsinci kuɗin da ya kai miliyan ko nawa ne, amma haka ya ɗauka ya je Freedom Radio ya kai musu, ya kai Hizba kai, aka yi sana a gano mai su. Inna ibadi laysa laka, har yanzu akwai mutanen kirki, koyaushe akwai mutanen kirki, akwai mutanen kirki. To amma saboda suna ya riga ya lalace, musamman mu 'yan Najeriya mun yi ƙaurin suna, duniya kaf mun yi ƙaurin, duk inda muka je mun yi ƙaurin suna saboda irin ɗabi'u namu. Ko da yake Jonathan da kuna jin sa ai da ya blasting shugaban ƙasa, ya ce international passport namu ba da daraja, in mun je ba a according namu abin da ya kamata a yi muna. Ya ce not because of Yahoo boys kaɗai, not only because of Yahoo boys, but judiciary, legislative and executive, they are corrupt. Ai ya ce don't expect people to come invest in a country where the judiciary is reconciled. To ko ina ka je in a kallon banza ake ma, ana ma kallon ɓarawo, ana ma kallon ɗan 419. Musamman muna tare da ƙabilun da sun riga su sun yi zurfi a cikin wannan al'amari. Ko kun san a Malaysia an yi lokacin da 'yan Najeriya da suke zuwa Malaysia suna da yawa, kuma an yarda da su. Amma yanzu wallahi na gaya maka halin da 'yan Najeriya suke a Malaysia sai ya baka tausayi saboda waɗannan yamura. Ka san akwai wanda zai je ya ɗauki sunan musulmi ya je ya saka, ya auri 'yar ƙasar da sunan musulunci. Bayan ya aure ta ya kwashe kuɗinta ya yi abin da ya gudu ya bar ta. To yanzu a sake yadda da mu. An kama wani ɗan Najeriya da ATM, yadda ka san key master, shi yana da ATM master, duk inda ya saka kuɗi na fita. An rasa me yayi. Wannan ATM ɗin, duk ATM da ya saka kuɗi na fita, saboda ƙwarewa wajen 419. Haka Allah ya mutumin giwa, ga sallah, ga karatun Ƙur'ani, ga ainihin kuka a cikin sallah, ga shegen 419, ga rashin gaskiya. Za ga mutum yana ta kuka a sallah, amma ba shi kuɗi ka gani. Ka ga inda kukan zai ƙare. Wannan shine Najeriya.
A Makka wata rana wani ɗan Najeriya ya tsinci kuɗi masu yawa irin kuɗin Iraq nan. Ya zo ya ce ya tsinci kuɗi. Na ce to mu je inda ake bayar da ake kai kayan tsintuwa. Lokaci ana kaiwa a can bayan Safa, a wani saman toilet na bayan Safa inda ake kai lost and found. Muna zuwa, na ce mashi mai karɓan kayan, na ce haza wahid Najeriya iltamasa haza ala tariq. Ya ce Najeriya, masha Allah. Wata an jinjina muna yanzu kenan. Najeriya, wata abun mamaki kenan, masha Allah. Ya dinga maimaita Najeriya, masha Allah. Yana kira ta'ali ya Muhammad, hada Najeriya, masha Allah, masha Allah. Wata saboda mai kaurin suna kowa ma ɗaya ne. Mun samu shaida yanzu, alal akalla mun samu ɗaya. So kamata ya zama good ambassadors of Nigeria and Islam, musamman dai na musulunci. In ma har kowa ya lalace, bai kamata a ce musulmi ya je ya lalace ba. To amma yanzu tsakaninku da Allah, abin da ke faruwa da 'yan tikare nan, ta ya za a girmama mu? Ta ya za a girmama mu? Kun san waɗansu ba da aurensu ba, su je kuma suna wannan fasadin. Akwai wadda nake hira da ita, ce ke yanzu kina da aure kuma ke wai ai da an tsallako Maliya aure ya warware, sai an koma sai a ƙara ƙulla shi. Wai in ka je Maliya jirgi ya tsallako, shikenan Maliya ta yanke auren. In za ka dawo kuma ka tsaro sai ta maimma da abunka. These are the kind of people that are representing us in the Holy Land. To ta yaya za a yarda da mu? Fasadin da suke aikata yana da yawa. Kuma abin mamaki, haramin Makka fa, wanda Allah ya ce wa ma yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin nudhiku min azabin, niyya ma kai na saban Allah za a dandana ma azab, ballanta kuma abin da ake a yanzu. Allah ka shiryar da mu. Allah ka sa mu cikin bayinka da shaidan bai da iko a kansu. Inna ibadi laysa laka alaihim sultanun, lalle bayina baka da iko a kansu, ba za ka iya batar da su ba. Wa kafa bi rabbika wakila, kuma ubangijinka ya isa ya zama wakilin su wanda zai kare su. Sai ya ce me?
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
Eh na'am. Rabbukum, ubangijinku shine allazi yuzji lakumul fulka fil bahri, wanda yake tafiyan muku da jiragen ruwa, as-sufun kenan. Al-fulk shine as-sufun. Watan al-fulk ana nufin jirgin da ya ɗauki kaya. Waɗannan jiragen da suke ɗauko kaya, ka isko jirgi ya ɗauko kwantena ta kai dubu kaza, akwai motoci a ciki, akwai kaya a ciki, a yi wata ɗaya wata biyu ana loda masa kaya bai cika ba. Kuma ya zo ya zama mai, ya zama yana floating akan ruwa. Kasa wannan ikon Allah ne. Kai kuma da za ka faɗa a cikin ruwan sai ka yi ƙasa. Kai in ma ka jefa ƙwandala sai ta yi ƙasa, dutse ma in ka jefa sai ka yi ƙasa, amma ga jirgin ruwa yana sama duk nauyinsa bai nutse ba. Ma yumsikuhu illa man illa Rahman, ba wanda yake riƙe da shi sai Allah. Shi yasa ce rabbukum, ubangijinku, alladhi yuzji lakumul fulka, shine wanda yake tafiyar muku da jirgin ruwa fil bahri, a cikin me, a cikin teku. Wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun, lalle mu muka ɗauki zuriyarsu a cikin jirgin nan na Annabi Nuhu da aka cika shi da lodi. Litabtagu min fadli, domin ku je ku nema daga falalarsa, ku yi yawo a cikin ruwa daga ƙasa zuwa ƙasa, daga nan zuwa nan, ku sayo kwantenoni China ku shigo da su, ku je America a sayo mota a sayo da a zo da ita, ku je China, ku je Ingila, ku je ina, ku sayo a sa a cikin jirgin ruwa. Litabtagu min fadli, dan ku nema daga falalarsa, watan arzikinsa. Sannan sai ya ce innahu kana bikum rahima, hakika shi Allah ya kasance mai tausayi mai jin kai gare ku. Allah mun gode da tausayinka. Sai ya ce mai
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Bari in ɗan ɗauke mu baya kaɗan ga waccan ayar da Allah tabaraka wa ta'ala cewa sharikum fil amwali wal aulad, cewa ka yi tarayya da su a cikin 'ya'ya da kuma dukiya. Ƙarƙashin wannan aya manzo Allah alaihi salatu wasa ya gaya mana, ya ce inna shaitana yushariku ahadukum fi kulli sha'ani.
Shaidan yana tarayya da ɗayanku a komai nasa malam ya qul bismillah, malam yadhkur ismallah, matuƙar bai ambaci sunan Allah ba. Idan ka je cin abinci baka ambaci sunan Allah ba, tare da shaidan za ku ci, za ku yi tarayya kenan. Idan ka je kwanciya baka yi bismillah ba, za ku yi tarayya da shi. Annabi ce kai ko saduwa da iyalinka in babu bismillah sai shi ma shaidan ya shiga. Ku yi tare sai a hafi ɗan rabe mutum rabe shaidani, rabe mutum rabe aljani. Ka rasa ina ya samu wata ɗabi'a, saboda me? Ba a ce bismillah ba. Amma ya ce inna ahadakum idza arada an ya'tiya zawjatahu, amma da ɗayan ku zai so zai zo iyalansa ko ahlahu, faqala bismillah allahumma jannibna ash-shaytana wa janniba ash-shaytana ma razaqtana. Ya Allah, ka nisantar da daga shaytan, ka nisantar da abin da zaka arzuta mu da shi daga shaytan. Yace in aka kaddara samun ɗa, lam yadurru shaytanu abada, shaytan ba zai cutar da shi ba, saboda ya ambaci sunan Allah a lokacin da zai yi wannan saduwa. To haka ma dukkan zaka ci abinci ko zaka kwanta, in dai ka ambaci sunan Allah to musharaka da shaiɗan ta yanke. Wa sharikum din ana iya magance wannan musharaka ta hanyar ambaton sunan Allah. Shi yasa ce kullu amrin dhibalin la yubda fihi bi bismillah fa huwa qat. Duk abin da za a yi babu bismillah a ciki to an cire masa albarka, an yanke albarkarsa. To shine yake cewa a ci gaba da ayan mu ta gaba, ya ce wa idza masakum ad-darru, idan cuta ta shafe ku fil bahari, ko rashin lafiya ko ainihin girgizan jirgi, kila wave suka zo jirgi ya dinga tangantangal akan ruwa, an gane, dalla man tad'una illa iyahu, sai ku rasa wanda za ku kira sai shi kadai. Idan mutum ya shiga damuwa wa yake kira? Allah, Allah. Amma idan yana cikin jin daɗi sai ya kira wani Allah. Shi ne yake cewa dalla man tad'una illa iyyahu falamma najjakum ila albarri, amma lokacin da muka tsiratar da ku daga wannan waves, watan taguwa ta ruwa, kuka fito lami lafiya zuwa ga tudu akan ƙasa, a aradtum, sai ku kauda kanku, ku kauda kai, ku ci gaba da saba wa Allah. Wa kana al-insanu kafura, dan adam ya kasance mai butulci, mai kafircewa Allah. Sai ya ce mai
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
Afa amintum, yanzu ku kun amince, kun yadda, kun sakankance an yakhsifa bikum janibal barri, Allah ya kife watan gefen tudu, gefen ƙasa da ku. Kenan kun amince, kun sakankance, kuna ganin Allah ba zai iya sa ƙasar ta kife da ku ba? Kana cikin gida Allah ya zurma gidan ya fada da kai, to don me za ka saba masa a ciki? Da ka je saba wa Allah sai ka yi tunanin gidan nan fa Allah na iya kwakwale shi a ƙasa ya fada, to me zan gaya wa Allah? In me za ka yi, musamman kai da kake can koli, me za ka yi ka tuna Allah? Ka je hotel, daga kai sai matan da ka ɗauko, ka san saba Allah za ka yi. Shin ba ka tunanin Allah na iya kwakware hotel ta fada gaba ɗaya a tashe kuma ga kanan ga ka tsirara? Shine afa amintum, shin kun amince an ya khasibe janibal barri, ya kife sashen wani ƙasa, sashen ƙasa tare da ku, aw yursila alaikum hasiban, ko ya aiko wani irin iska na guguwa, hasib watan guguwa, iska mai ƙarfi ya zo ya kwashe gidajenku. Kuna ganin yadda Katrina take yi, kuna ganin yadda ake iska hurricane take zuwa tana kwasa gidaje, sai kaga ta ɗaga jirgin sama da ƙasar leda, kai ka ce wani fim kamar leda, kaga ta ɗaga mota tana tayawa a sama, kaga gida an tafi da shi. To wannan ikon Allah ne. Ya ce to kun yadda, kun sakankance ku ci gaba da saba Allah har ya aiko muku irin iska da zai zo ya kwashe gidajenku, thumma la tajidu lakum wakila, sannan ba ku da wani wakili da zai iya kare ku daga wannan in ya zo masa. Sai ya ce min
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Am amintum, ko kuma kun amince har yanzu, An yu'idakum fihi taratan ukhra, ya sake mayar da ku a cikin tekun marra ta biyu. Tunda da kuna cikin teku, da jirgi ya fara rawa, kuna ya Allah. Idan aka ce jirgi ya fara rawa, ka zo ka ji salati daban-daban, ka ji wannan subhanallah, wannan alhamdulillah, wannan inna lillahi, wannan innahu min sulaimana, kowane kamuwa yake yi. Yanzu Allah aka mayar ma da al'amari, amma kuma da an dawo sai a kauce daga dokar Allah, kamar ba jiya shine yake kiran Allah ya tsare shi ba, sai ya ƙara komawa saɓonsa. To Allah ya ce to tunda yanzu kun dawo kan tudu, am amintum, ko kun sake amincewa, kun yadda, kun sakankance, an yu'idakum fihi taratan ukhra, ya sake dawo da kuma lokacin na daban. Tunda ai kullun dai, tunda dai shiga mota ake yi, yanzu ka tsira daga wannan accident, next fa kullun shiga jirgi ake yi, jirgi ya kada, hantar ka ta kada, eh yanzu kuma an dawo an sauko lafiya, kuma ka zo kana saba wa Allah. To baka tunani in ka koma kai ka kabo da kai. Wa yursil alaikum qasifan min ar-rih, ya aiko muku wani iska mai tsananin ƙarfi wanda zai ja jirgin ya buga shi wani waje ku kife. Kuma ga jirgin sama da muke shiga shi fi ban mamaki, ka kalli yadda yake tafiya sama shi kadai suspended, ba wanda riƙe sai Allah, ba wanda riƙe sai Allah. Amma a ce a ciki za a je a saba wa Allah, a ciki za a saba wa Allah, a sama kuke fa. Kun manta ainihin magana Abubakar na uku. Ado ya ce ranka ya ce don Allah a dokar ka ja man fitina, mun hau jirgi kan mulki yana ga mai shi, bari sai mun je ƙasa. Kaga tauhidi kenan. To kar ku yadda Allah ya irin wannan aiko muku iskan guguwa, fa yughrqakum bima kafartum, sai ya nutsar da ku a cikin ruwa saboda kafircin da kuka yi. Thumma la tajid lakum alaina bihi tabi'a, sannan ba ku da wanda zai zo ya kwato muku yanci daga hannunmu. An ce mu tsaya a nan saboda akwai abubuwa da za a gabatar na da'awa, kuma yau shine yinin ƙarshe da za mu tsaya da wannan tafsir insha Allah, sai kuma wata shekara idan ta zagayo insha Allah rabbul alamin. Idan shekara ta zagayo za mu tashi aya ta 78 ko? 70 daidai ko? Wala qad karramna bani adama, kuma daidai ainihin sumuni ne. So insha Allah za mu ansa tambayoyi kafin su jama'atu da'awa su gabatar da maganganunsu, sannan a yi addu'a. Ta'ala abin da makaranta daidai gaba ɗaya tun farko har zuwa yanzu, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure Allah ka gafarta mana. Ga tambayoyi kamar haka. Ta ce dole ne mutum ya ɗaga hannu idan zai yi addu'a? Ba dole ba ne, musamman akwai wuraren da addu'a ba a ɗaga hannu ma'ai. Cikin sujuda nan ne kafi ko'ina kusa da Allah. Annabi ce a ƙarbu ma ya kunu al'abdu min rabbihi wa huwa sajid. Inda bawa ya fi ko'ina kusa da ubangijinsa, inda bawa ya fi ko'ina kusa da ubangijinsa shine cikin sujuda. Yace fashtahidu fi du'a, ku dage ku yawaita addu'a, fa qaminun an yustajaba lakum, tabbas za a karɓa muku. So kaga wannan baka buƙatar ɗaga hannu. Amma addu'a ta shafi irin filin Arafa, ko addu'a kila lokacin ɗawafi, ko addu'a lokacin akan Safa ko akan Marwa, ko bayan mutum ya yi nafila, ko kuma kunutu, duk ana ɗaga hannu, wannan sunna ne. Ya ce munafiki na iya tashi ƙiyamun laili? To, in imani ya ɗan ginu zai iya tashi, amma annabi ya nuna cewa sallar isha'i ma tana masa nauyi, ballanta ƙiyamun laili. Sallar isha'i ma annabi ya ce athqalus salati alal munafiqina salatu atmati was subh. Sallar da tafi kowace wahala ga wanda suke munafikai ita ce sallar subahin da sallar isha. Sun fi kowane sallah wahala ga mai munafici. Na farko dai salloli ne da ake su lokacin an gaji. Ita dai isha'i an dawo an gaji, subahin kuma ana jin bacci. To a wannan shine annabi ya ce sun fi wahalan yi ga munafiki, ballanta qiyamul layl. To amma ba mu cewa ba zai iya ba, ta yi ko don munafici ma zai iya yi, ko ba haka ba, ko don a ce yana sallah ba zai je yi ba. Allah ya sa mu dace.
Wannan suka ce akwai question da aka rubuto wanda an riga an amsa a cikin tafsirin baya. Please a nemi records da aka yi a baya a bincika. Ta ce wata bara Allah ce ta saka min kuɗi a account kafin ma ta tambaye ni availability ɗin kaya da nake sayarwa. Na ce mata babu kuma babu ranar kawowa. To ta aiko da account number a mayar mata da kuɗinta shiru kusan 6 months. Zan iya mata sadaka da su? Eh, za ki iya, amma duk ran da aka gano ta kuma sai an biya ta. Ran da ta zo ta ce, "Wance, na taɓa turo maki kuɗi a account akan kaya, akwai kayan?" Kika ce babu. To kuɗi na fa? Ce na yi maki sadaka. Ta ce ban ta bai niyya ba. To dole sai ki biya ta kuɗin ke ki biladar. Wannan ita ce ƙa'ida ta shari'a. Amma kina iya sadaka don a ba ta ladar tun da ke in kika cikin ci haram. Wannan ta ce, "Assalamu alaikum, zakatul fitr zan aika da fidda kai na zuwa Kano ma wasu da suka yi gobara shekaran jiya?" Eh, malamai sun yi saɓani akan zakan kuɗi dai aka ce nan inda aka yi ta nan ake so. To ita ma zakatul fitri talakawan da ke kaiwa da kai ake so ka ba. To amma tun da an yadda cewa hatta ta kuɗi an yadda idan inda za ka kai akwai buƙata fiye da nan, kana iya kai wani kaso kamar kashi 1/3 a kai masu, sai a raba na masu abun na nan a karɓa musu 2/3. To ita ma zakatul fitr kamar da ka ce waɗannan sun shiga cikin yanayi na gobara suna buƙatar agaji, babu laifi a ba su wani part a kuma bayar da wani a nan saboda wanda suke nan suke da haƙƙi. Da Allah, idan mutum yana son ya yi ma mahaifinsa da ya rasu umara ko aikin haji, yaya zai yi ɗauki niyya? Niyyar kawai shine in ka ce labbaik Allahumma, maimakon in kai ne umratan kenan ko labbaik Allahumma hajjan, to sai ka ce labbaik Allahumma umratan an Muhammad. Ya Allah, na karɓa kiranka, na yi ne zai umara a madadin Muhammad. Wannan an tana nufin on behalf of, an wani ainun da nunun ko an bi ma'ana on behalf, an Muhammadin, an Aliyin, an Kabirin, an Fatimata, an Aishata, duka kina yi ambato sunan a lokacin da kika yi niyya. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ji wani cewa labbaik Allahumma hajjan an Shubramata, ya Allah, na yi niyyar aikin hajji a madadin Shubramata. Sai Annabi ya ce, a'a, waye kuma Shubramata? Ya ce, ya Rasul, akhulli, wani dan uwana ne. Ya ce, a hajjajta, kai ka taɓa yin aikin hajji? Ƙala la. Ya ce ban taɓa yi ba. Ya ce hajji an nafsika thumma hajji an Shubramata. To ka yi aikin hajjin ka yanzu, next year sai ka zo ka yi wa Shubramata. Wannan yake nuna kenan wanda bai taɓa aikin hajji bai ma wani. Ƙa'ida sai ya taɓa yi, ko da kuwa za a biya shi ne ya yi ma wani. Ana ɗaukar kwangilar wanda zai je ya aikin hajji a madadin waninka. Kila kai baka da hali, sai ka nemi wanda yake da experience a aikin hajji ko umara, ka ce wani da Allah ga wata amana ina roƙonka, nawa zan biya ka? Domin biyansa za ka yi fa, kar ka ɗauka gata ka masa ya tafi, ka ba shi ko guzuri babu. Yanzu aiki zai maka. Da Allah ina so iya mahaifiyata umara, ina so da Allah ya mata special umara, duk abin da aka san ana yi a umara don Allah a yi mata, da addu'o'i na Allah ya gafarta ya kai mata lada, nawa zan biya ka? In kin biya shi da kyau, wallahi zai tsaya da kyau. Tunda wanda ya rubutu mai kyau sai a bashi maki mai kyau, wanda ya rubutu jagwala jagwala sai a bashi maki jagwala jagwala. Kin bashi kuɗi tafe, ba sai ya je addu'a kawai shafa ya tafi ba. Amma in ya san kin sallame shi haka, a da ana yi ai ana contract na a sa mutum ya aikin haji. To a ƙa'ida duk wanda za ka ɗauka contract ya yi ma wani aikin haji sai in ya taɓa yi shi, in bai taɓa yi ba ba zai masa. Haka ma umara, domin duk da same ibada ne. In mutum bai taɓa yi ba, ba zai je ma wani ba. Kuma wata ne ka ce a mamata ba taɓa zuwa aikin hajji da babana, to ai sai na kai su. Waye ce kai? Allah ya gayyato shi ma ka bari ya gayyato zai je. So kai ka je din, in ka je sai kai addu'a ka ce Allah ka mamata da babana mana. Amma ka zo ka ce ba za ka tafi ba, su kuma Allah bai kaddara su tafi ba, ya za ka yi? Aikin hajji kiran Allah ne, Is Allah's invitation. Kuma in ya gayyace ka, wallahi duk rintsi sai ka tafi, duk rintsi sai ka tafi, ko ta sama ne sai an jefo ka. Saboda haka mutane su gane cewa aikin haji ba dabaran ka ba ne, kiran Allah ne. Allah ka kira mu da yawa. Yar uwa ta ce ta jini ta okay, yar uwa ta ce ta jini ta yi mun munafunci, ta kashe mun aure, amma Allah bai ba ta dama ba, muka daidaita da mai gidana. Da na finding out ita ce, sai ta yi denying, amma kuma har da shaidu. To malam, wallahi this is over 10 years na kasa yafe mata. Hakika Allah yana son mai yafiya. Shin rashin yafe mata da na yi zai saka Allah ya ƙi yafe mun ne? Don ba ni da niyyar yafe mata kam, and I wish the same ya same ta, don wallahi it wasn't easy for me. Kuma idan zan yafe mata, za a iya saka mata sharuɗa, kamar ta je ta faɗa ma mijinta da mother in-law ɗinta kafin na yafe mata. To zancen yafiya dai dole ne, domin ƙa'ida ta shari'a Allah ne ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ko ba ku son Allah ya gafarta muku ne? Duk abin da taimaki bai kai abin da aka yi Abubakar ba. Dalilin saukar aya kenan. Abubakar ne Siddiq, akwai ƙanwarsa Ummu Mistah. To shi Mistah ɗin nan ɗan ƙanwar Sayyidina Abubakar. A gidan Abubakar ya tashi, nan yake ci, nan yake sha, shine tufafinsa, shine karatunsa, shine komai nasa. Kaga kuma cousin ɗin wa? Nana Aisha, ko ba haka ba? Amma wannan maganan da tasowa na zargi shine gaba gaba wajen yaɗa labari, shine gaba gaba. Don haka aka shiga yanayi mai tsanani kamar na karanto maku. A ƙarshe dai Allah ya saukar da revelation, aka saukar da wahayi cewa ƙarya ake yi, aka baranta da Nana Aisha. Ana yin haka sai abokan to Mustapha, sai ka san inda dare ya maka, zancen ci da kai babu, kar in sake ganin ka gidana, tunda kai ɗan sharri ne, ɗan yaɗa ƙarya, ko ba haka ba? Yana faɗin haka sai Allah ce a'a, kar ka yi haka. Wala ya'ti ulul fadli minkum, ko wala ya'ti ulul minkum wa ulul fadli minkum wa wasi'ati, kada ma'abota wadata da falala da arziki kada su ki an yi utu ulul qurba wal masakin wal muhajir fi sabilillah, su ce sun daina ba miskinai wanda suka hijira saboda Allah. Ina ce don Allah kake yi. Mista ya yi ɓannar da ya yi, amma sai Allah ce wal ya'fu wal yasfahu, su yafe kuma su kawo da kai. Sai Allah ta'ala ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku ba ku san Allah ya gafarta muku kenan? Sai Allah ce nuhibbu an taghfira ya rabbana, wallahi muna so a gafarta mana. Yace amma za a nemo man mai da gudu. Aka je aka ce Abubakar na kiranka. Yace a'a, ya fa koro ne. Yace ai kiranka yake yi. Yana zuwa ce mista, zo da Allah ka yafe mu, ka dawo gida ka zauna. Allah ya ce in yafe maka kuma na yafe maka, abinda duk aka baka kuma a ninka. To wannan shi ake so ga musulmi. In ma ba za ki irin wannan ba, to a yafe din. In an yafe babu laifi ka sa sharuɗa. Abinda kika ambata na cewa sai ta je ta gaya wa mijinta da maza illo ɗinta, kila akwai wasu maganganu ne wanda in ba a faɗe su ba abin ba zai warware ba. Wannan kina da kyau ki sa sharuɗa, sai in ta je ta gaya musu, ku je tare ta gaya maza illo ɗin da kuma shi mijin nata abun da kike son ta gaya masa. Kila ana zargin ki ne har aka kai ki da mijinki ko abun da ya kama da shi. So irin wannan yana da kyau a daidaita, musamman yar uwa ta jini yana da kyau a daidaita da ita. Wasu 'yan uwan fitinannu ne, Allah ya tsare mu. Ta wani hanyoyi ne Allah ke jarraba mutum? Mutane na yawan cewa Allah ya jarraba su da yin shaye-shaye da sauransu. Irin abubuwan nan Allah ne ko kuma son zuciya? Idan masifa ta auka maka, sai dai ka mai da al'amari zuwa ga kai kanka da son zuciyarka. Akwai jarrabawa ta Allah, ƙaddarar da ya rubuta.
Amma hankalin da aka baka shine jarrabawa taka. Ka yi amfani da hankalinka, kar ka yi abin da ba daidai ba. A lokacin da ka kau da hankalin naka, kai ka bi son zuciyarka, ka yi abin, to kar ka jingina zuwa ga Allah. Ba ka ce Allah ya jarabe da zina, Allah ya jarabe da shan giya, Allah ya jarabe da kaza. Kai hata rashin lafiya ma, kuna ganin Annabi Ibrahim baban tauhid cewa wa idza maritu wa huwa yashfi. Idan na yi rashin lafiya, bai ce in Allah ya sama rashin lafiya. Duk abu negative ba a sa a jingina zuwa ga Allah. Duk abin da yake negative to kar ka jingina zuwa ga Allah. Sai ka ce son zuciyata ya ja ni, Allah ya yafe mu. Wannan ba laifi ba ne a yi haka ɗin. Ana samun abokanan arziki waɗanda ba musulmi ba, banda kyautata musu da yin abin da shari'a ta yadda da shi, ya halatta su zama close friends ɗin mutum, don yana da mutane suka mai da yadda mutane suka mai da kawunansu, sai mutum ya ɗauka addinin su da namu ɗaya ne. Allah da ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, kada mu'mine su riƙi kafirai zama masoyansu na ƙud da ƙud, suna ƙulla wa musulunci watan sharri, ko kuma suna ƙulla wa musulmi sharri, su bar 'yan uwansu mu'minai. A wannan aya ba hana abokantaka da arne ba, ba hana mu'amala da shi ba, amma kar ta yi zurfin da a ce ka fi son shi da musulmi, ko kuma kana gaya ma sirrin musulunci wanda zai kai ga cutar da musulmin. Amma babu laifi abokantaka da shi, da mu'amala da shi, da kasuwanci da shi, sai kuma ka ci gaba da addu'a Allah ya musuluntar da shi. Idan mace ta sa kaya irin su atamfa ko doguwar riga, za ta iya yafa gyale ta yi sallah da shi ba tare ta sa hijab ko abaya ba? Eh, za ta iya idan wannan gyalen ya kasance ya cika condition, ya zama dai mai kauri ne, ba kuma ba mai shara-shara ba ne, ba a ganin jikinta, sannan ya kasance ba mai tsadan tsiya ba ne da za a ce in an ganki yana kuri, sannan baya da ado a jikinsa. Duka wannan in an same su babu laifi a yi, ba dole sai a baya ko irin hijabin mu na Hausawa ba. Wannan shi hijabin mu a Najeriya ko in ce Afirka shi muka gada da mu da Indonesia da Malaysia. Amma da ƙasashen Laraba ba sa sa irin wannan hijabin ai. Su dai a baya dai ko? To amma gaskiya wata abayar kuma tana ƙara fito da beauty na mace, ba ta zama hijabi ba. So aka yi mace ta yi shigar da wani ba zai ga sha'awar ta ba, alal aƙalla kafin ya kusanto inda take. Mutum na da laifi idan ya san gaskiya akan abu kuma ya ƙi faɗa saboda gudun riya. To, idan akwai buƙata a faɗa ka ɓoye kayi laifi, amma in ba buƙata to babu laifi ka ɓoye, babu laifi. An zo an ce kai waye aikin nan na alheri, sai kai shiru baka ce komai ba. Wannan kaga bai shafi kowa ba, amma duk abin da ya shafi wani ɗan adam wanda zai iya cutuwa in babu shi, to dole ka fito ka faɗi gaskiya ko da kuwa riyar za ka yi. Allah ya tsare mu. Ya halatta mace ta yi sallah da ƙafafuwanta a buɗe? Bai halatta ba. Wajibi ne mace ta rufe ƙafafuwanta tun daga abin da kawai ake so hannayenta guda biyu, tafuka hannayen da fuska. Ya ce almar'atu kulluha auratun illa alwajhu wal kaffain. In banda fuska da tafuka, dukkan jikin al'aura, dukkan jikin mace al'aura ne, haramun ne a gan shi. Barin ainihin kafafuwa a waje musamman a cikin sallah haramun ne. Kai ko a wajen sallah ma bai halatta ke bari ba. Da mata sun san akwai wani littafi wanda ya bayani na siffofin mata, an gane? Da mata sun san abin da ke cikin littafin nan na siffofinsu da yadda za ka gane mace, wallahi da ba su bar kafafuwansu a waje ba. Kina tafiya aka kalli kafarki an san wannan harija ce, wannan kaza ce, wannan kaza ce, wannan kaza ce, kafafuwa kawai. Thank God ba kowa ya san littafin ba, ba kuma kowa yake karanta shi ba. Amma duk wanda suka karanta shi da sun kalle ki sun gama sanin komai naki.
Har abun da ake ɓoye za su iya sanin size nasa. I'm telling you. Daga ƙafa fa. Ta amma zai ga kafan kuma an zo an shafa mata lalle, an sa mata zane, kuma an fito da ita. Haramun ne. Domin wannan abu yana attracting maza zuwa gare ki. Duk abin da zai jawo hankali wani zuwa gare ki haramun ne ki saka shi. Shi yasa aka haramta turare, don shi yana jawo ƙanshinsa na jawo hankalin mutane. To duk abin da ya zama zai ja hankalin mutane haramun ne. Da aka ballanta a cikin sallah dole ta rufe kafafuwanta, ko dai ta ja riga ta kai ƙasa, ko kuma ta sa socks. Period. Alal aƙalla za ki yi sallah ya zama kina da socks a jikanki, sai ki sa socks inda riga ba ta rufe ba sai socks ta rufe, sai ki yi sallar ki. Idan Allah ya nufi mutum da alkhairi sai ya fahimtar da shi, sai ya farantar da shi addini. Mene fassarar wannan? Ai wannan bai buƙatar fassara. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Duk mutumin da Allah yake son sa da alkhairi sai ne ya fahimtar da shi addini. Akwai amfanin da zaka, akwai alkhairin da ya kai ka san yadda ake bauta Allah ka samu aljanna. Shine ma'anarsa. In Allah na son ka da alkhairi sai ya fahimtar da kai addini, ka san yadda zaka bauta zan ka samu aljanna. Shine ma'anarsa. Na ji a wani wa'azi cewa ɗaukan hoto, a ɗaura gashi a wuri ɗaya da kuma amfani da casbi da counter haramun ne saboda Yahudawa suka ƙirƙiro shi. Yaya abun yake? To ne ba zan saurin yanke hukunci akan zamance haramun ba, ya danganci yadda kika ɗauki abun. Shi dai tasbaha idan ka ɗauka ne da niyyar confusion da yake kake da shi, akwai mutane da ke da mantuwa sai ya manta, amma mantuwa malamai suka ce ba irin tasbihi irin wannan ba. Kila kana son ka yi wani amount of tasbihi kuma kana gudun kar ka manta, ko kana son ka cika lissafi. A wajen Allah kam lissafin yana nan, ko ka mance ko baka mance, shi ya san nawa ne, amma kai kana son ka tabbatar ya cika. Amma wannan tasbihin da ake 33 uku, malamai suka ce babu hujja ka ce ka manta. Ya ce misali a ce kana bin mutum miliyan 33, sai ya ce ka ƙirga ka cire, da Allah ka manta? Ka yi mantuwa? A to sai kuma tasbihin Allah ne za a manta? So tasbihi yin da hannu sunna ne, amma wanda ya ɗauki tasbaha ba ka cewa kuma haramun ne. In ma ka kira shi bid'a kenan abu sabo wanda ba a san shi ba, wannan daban. Amma ka ce haramun ne, nan matsalan take, don kana buƙatar hujja. To hasali ma malamai suka ce wannan matar Annabi alaihi salatu wassalam, I think Maimunat bint al-Harith aw Sauda, da Annabi ya bar ɗakinta za ta yi sallah, ya je masallaci har ya dawo ya zo ya tarar da ita tana nan tana tasbihi. Ya ce har yanzu baki tashi ba? Ta ce eh, ina nan tun da ka tafi ina ta tasbihi. To an ce tana amfani da duwatsu ne, sai ta ƙirga subhanallah subhanallah subhanallah, in sun kare ta sake maiwa nan don ta tabbatar da lissafi. To suka ce wannan shine asalin tasbaha. Shi kansa hadisin dai babu zancen tasbaha a ciki, a ƙirga a ciki yadda ya zo gundarinsa, amma akwai riwaya da suka zo da wannan wanda ke ban san ingancin riwayoyin ba. Amma Annabi ya ce mata laqad qultu kalimat wa thalatha kalimat, na faɗi wasu kalmomi guda uku, law wazinat bima qulti mundu ma faraktuki, da za a auna su abin da ke faɗa tun sanda na baki, la wazanatuma, da ainihin nawan sanin jayi naki. Shine subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsi wa zinata arshi madad kalimati. Waɗannan kalmomi duk abin da zaka faɗa ba zai kai nauyin su ba. Allah ya samu dace. Kuma cewa Yahuda sun ƙirƙiro abu ba shi zai sa zama bid'a ba. Akwai abin da za a ƙirƙiro shi sai mu musuluntar da shi. Sun yi ne don sharri, amma kuma sai mu yi me? Sai mu yi amfani da shi ta hanyar alkhairi. Wani irin biki ne ko taro ya halatta mata su yi idan za su yi yaran su aure? Sannan don Allah a yi wa ƙanin ƙannen iyayena mata su ji tsoron Allah, a masu nasiha su ji tsoron Allah, su daina biki da yawansu sai su ce dole sai an yi ko da event ɗaya ne. To, bikin da Allah ya haramta da annabin sai ne bikin da za a saba wa Allah. Duk a bikin da yake akwai saɓon Allah a ciki, to haramun ne. Indai akwai saɓon Allah a ciki. So amma tun da an yadda mata su kaɗa dundufa, dundufa kuma ba shi ba ne ganga, ba shi ba ne piano. Dundufa Ko duma baya sauti irin na ganga a yanzu, kuma baya sauti irin na piano a yanzu. So kayan kiɗan yanzu ba ka mai da su sama dundufa, domin ita sautinta baya da irin wannan amo kamar yadda kuke jinsa. Wani watan da jin ma dundufa kai kasancewar duf da kasancewa ba wani sauti take da shi mai daɗi ba. To ire-iren shi aka ce a kaɗa kuma ya zama wurin duk mata ne. Amma kin zo mai kamaraman ya zo yana ɗaukar ki hoto, wani lokaci sai ya kalli mai da tafi kowa ke so ya dinga ɗaukar ta, yana haska ta, ita kuma tana ta jujjuyawa tana son a haɗa da ita. To wannan duka haramun ne, baki san iyakar inda hoton nan zai je ba. In kin mutu kuma aka saka sai an tayar da ke ki gani, wa zai so wannan? Kana zaune lafiya ana tada ka ce kin ganke kina ta event. So su wannan masu cewa ko da event ɗaya ne su ji tsoron Allah. Event ɗaya barinsa shi ya fi alkhairi. Amma in event ɗin, na'am,
Suna ɗauka ma da wayansu, wasu suna ɗauka da wayansu ko ba kyamara ba.
to kaji waɗansu na ɗaukan shi events ɗin da wayarsu, kuma ba a san ina wayar za ta shiga ba, ko ba haka ba? Wani lokaci a ta tura wa mutane. In kun tuna akwai abin da ya faru da wata 'yar fim, Hiyana take ko Hiyana? Wata 'yar fim wadda kasan 'yan canji suna samun kuɗi mai na banza. Ya biya mata jirgi tun daga Kano, ita kuma kwaɗayin jirgi kuɗi ya kai ta tage tun daga Kano har zuwa Lagos. Aka kama hotel akan 300,000 zai bata. Shi fa yake ɗaukar kansa da kansa, yana ɗauka yadda yake jima'i da ita, shi da kansa. Ta amma me zai faru? Sai waya ta lalace, waya ta lalace, aka je gyara, kai mai gyara ka ga sai kai kwafi. Daga nan fa labari ya fita. Shi yasa baka san ina wayar za ta je ba. Wani zai iya tsinta kinyar shi abin da ya dame shi. Wani fa yana zuwa zai je wajen hotuna ne kawai. Kuma haramun ne ka ɗauki wayar mutum kai ka fara bincike, haramun ne. Ba a yadda ba in ba shi ya baka izini ka bincika koma menene. Ballanta ka je wajen hotuna, ka je wajen videos, kana ɗauka wanda ya ma kawai sai ka yi transfer. Ka je ka yi ta kallon matan mutane, ko na kallon baiwa Allah tana nan da mutuncin ta, kana can kana mata ga ta cikin hijabi ka ganta tsirara. Kaga wanda ya zama yaudara, ya zama munafici. So irin wannan ya yi leaking kafin ka ankara shi dama kuma su yan fim ɗin ba shi ne tsakanin su, sai aka fara fitar da magana. To ashe ma za a zo a yi wanda suka fi su iskanci. Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ka ba mu ikon gyara. Menene fatawayin alwala a lokacin haila? Dan na ji wani malami ya ce ba kyau yin alwala lokacin haila, ni kuma ba na samun natsuwa in ban yi alwala lokacin haila ba, zai dinga jin ƙaiƙayi a fuskata. A haila ita ba ta hana alwala. Alwalan da za a yi don kariyar jiki daga shaiɗan in za a kwanta da annabi ya ce a yi, haila ba ta hanawa. Tunda kuma shaiɗan na tsoron mai alwala, haila ba ta hanawa. Ita haila tana nan a matsayinta na haila. Wannan allon kuma ba ta halartar da sallah ba ne. Ana yin ta don kariya daga shaiɗan, ba don ainihin a yi sallah da ita ba ko a yi wani abu. So sassan jikin da aka wanke sun zama protected. Kuma in kuka lura inda ake wankewa a cikin sallah, a cikin alwala, mafi yawa hanyoyin da shaiɗan ke bi kenan. Don ko fita shaiɗan zai yi, ko dai ya fita ta hannu, ko ta fuska, ko ta ƙafa, haka yake. In ya tashi mugunta, in ya fito ta ido makanciya za ka yi. Shi za ka ji da yawan masu ruƙiya su ce ya fita ko ta baki, ta kunne ma akwai hatsari, da yana iya kurumtar da kai. Zai je zai wuce kawai sai ya buge ma kunnen sai ya toshe, ba ka sake ji. Haka ma idon ya je taɓa wani abu shikenan ka makance. To shi yasa suka yi son ya bi hanya ba ta ido ba, ba ta kunne ba, ba kuma ta hanci ba. Mafi yawa an fi son ya bi ta baki, a buɗe baki ko yawu su fito ko iska ya fito ko abin da ya kama da shi, ko kuma kaga mutum ya yi gatsa to ya fita kenan. Saboda me? Saboda waɗannan hanyoyin su ne hanyoyin shiga, su ne hanyoyin fitarsa. To su kuma ne ake wanke a lokacin alwala. So in kin wanke abubuwan kin protecting jikin daga inda shedan zai shiga. Wallahu ala wa ala. Sai kuma ina barin addu'a ga yaro na da yake gaba da ni, Saboda na gano zai ƙara kuɗin school fees, baban shi kuma bai sani ba. Allah ya shirya mana yara ga baki ɗaya. To shi ko yanzu fafatukar da baba ke da ba da school kuma sai an ƙara baban. Najeriya fa kenan. Kin ji yanzu ya kawo school fees, yana son ya ƙara wani abu, baban iya ba sai ya cire nashi. Ba tausayi kenan, ba tausayi. Kun haka Daura ya ba mu labari, Sheikh Daurawa ya ce a makaranta wani mai sai da littafi ya zo ya kawo littafi, ya ce littafin nan yana son ya sayar da shi 200, a kai ₦50. Sai ce a tunda zai saya da yawa a sayan mai 30, in ji principal. Bayan ya yarda akan 30, sai kira malama ya ce wannan a ce ya rasu kawo 50-50. Ita kuma ta ce 70-70. Shi kuma ya je gaya mamansa 80-80. Ita kuma miji ya zo ta ce an ce 100-100. To kaga haka Najeriya take. Da Allah, wannan duk aikin Tinubu ne? Idan bera da sata, daddawa ma tana mai tana da wari. Yadda muke haka ake ba mu shugabanni. Rashin tausayin da muke tsammanin nan da ke ga wajen shugabanni, wallahi mu ma ba mu da shi. Amma in ba haka ba, mahaifinka yana faɗi tashi ya biya ma school fees, kuma ka samu damar ka ɗora masa wani nauyin da za ka zare kuɗin ka wani abun da shi, kuma ko ka iya shi, wallahi Allah ba zai samu albarka ba. Ba yadda a kuɗin sai albarka, in ma dai su ƙare wajen saɓa wa Allah ko kuma a sace su ko abin da ya kama da shi. Amma ba yadda za ka yi wannan ka samu albarka. Allah ya shirya mana shi. Wannan ta ce jazakumullahu khairan bil janna to you both. Ya ce idan mutum yana alwala sai ya mance wani step kamar shaƙan hanci, to sai ya sake farawa kuma? Idan mutum yana alwala ya yi nisa, in dai inda ya mance wuri gaba ce ta sunna, kamar shaƙar ruwa, kuskuren baki kenan da shaƙar ruwa, kila da a wanke hannu kafin a fara na farilla, da sauran irin kwakwalar kunne, tunda duk sunna ne. So in ka riga ka yi nisa, shikenan, ka bari ka kammala, sai ka dawo ka wanke su kaɗai. Shi kaɗai za ka wanke yadda ka manta ɗin. Amma in wurin farilla ne, kamar misali a ce ka manta wanke fuska har sai da ka je wajen wanke kafafuwa, to za ka dawo ka fara da fuskan ne kuma ka wanke abin da ke bayanta da ake wankewa bayanta. Is it fard or sunnah to say astaghfirullah three times before starting the prayer? Wannan ba baya cikin sunna. Da'ul istifta bai zo da ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kafin a fara sallah, baya cikin karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, my lips are mostly moist with salawat and remembrance of Allah. Is it permissible to say it while in the bathroom? I don't want to start saying it no matter to stop saying it no matter how hard I try if I'm in the toilet. To, ba a ambaton sunan Allah a toilet. Rashin girmamawa ne ambaton sunan Allah a toilet. Sun iya zama lalura. Lalura, misali, kina wanka sai tsaka ta faɗo, kice subhanallah ko inna lillahi. Wannan duk kuma ba laifi ba ne tunda lalura ce ta sa ka faɗa. Ko ka je faɗo ka ce bismillah, wannan duk lalura ne. Amma dai ka shiga toilet kai ta ambaton Allah, wannan malamai sun hana. Jama'a sun rubuto takardu na neman addu'o'i daban-daban. Wasu an ce mahaifansu da 'yan uwansu, waɗansu 'yan uwansu ba lafiya, wasu suna neman mazaje da mata na gari na aure, wasu ana bin su bashi, wasu suna neman Allah ya shiryar da su mai sunansa da yara, wasu iyayensu sun rasu suna amin, duk suna neman addu'a. Wata kuma tana son mijinta ya saya mata mota, wata kuma an sace mata mota. Addu'o'i dai daban-daban. Allah ya fi mu sanin bukatunmu, muna roƙon Allah ya amsa mana. To amin. Na ƙarshe ta ce malam, wani ne zai yi aure kuma gashi bai da halin biyan sadaki, sai ya haɗa baki da brother matan don ya ce wai an biya sadaki. Ya yi alkawari ma Broka cewa ya yi alkawarin bara'a cewa zai biya idan ta zo gidan shi, amma bai ba da ba har suka rabu, gata da ciki kuma. Aure bashi ya halatta, amma on condition. Annabi ya ce da niyyar zaka biya. Amma annabi ya ce duk mutumin da ya aure mata akan bashi kuma baya da niyyar biya, to zaman zina suke yi. Zaman zina suke yi in dai dama baya da niyyar biya, zaman zina suke yi. Saboda haka kuma ko auren ya mutu, dole sai ya biya wannan bashi, dole ne. Tana damar ta kai shi kotu. In kuma kotu ba za ta iya kwatowa ba saboda Nigerianism, sai ta kai kotun Allah. Can kam babu Nigerianism, za a kwata mata haƙƙinta insha Allah rabbul alamin. Allah ya sa mu dace.